الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 18 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 23 ga watan 12 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan kira na nawa ne ma? Kira na 19, wanda yake magana kan tahrimu irthun nisa'i hatta yusallimna ma akhazna min al-muhur. Saboda haka wannan shine abun nan din su. As-sadaqu haqqun lil mar'ati mulkun laha. Shi sadaki hakki ne na ɗiya mace kuma mallakanta ne. Saboda haka ba a ci ma mace sadakinta. Wanda ya ci ma mace sadakinta ya ci haram. Saboda haka ko mahaifinta ne ko wane nan ta, idan aka bata sadakinta kamata ya ce mata ga sadakinta, ta ansa ta abin da ta ga dama da shi, ko wakilanta su ansa, ko mahaifiyarta, ko wani mai kama da wannan, ta hanyar da za ta gane an bata sadakinta. Amma mutum ya cinye sadakin, kamar yadda muna samun cases da yawa, za a riƙa kawo irin wannan matsaloli, a ce mutum an ɗauko sadakin ɗiyarsa dubu kaza an bashi, sai ya shiru. Sai kuma lokacin magana aure a ce ka ɗauko kuɗin nan ka bamu a je a sassai ɗan wani abu, ya ce shi ya zai yi, ce shi me zai yi da sauran abun nan. To mu yanzu ya zamu? Ya ce oho oho, ba daidai ba ne. Da yawa fa in kana jin cases na mutane, wani fa in ka ji yanda yake, sai dai kawai za mu zo nan gaba mu yi magana a kansu. Wanda ya haƙuri da matsalan matar shi ga sakamako, matar da ta yi haƙuri da mijinta ga sakamako. Amma fa wani magidancin ɓannan abin nan ba daidai ba ne. Tunda wani zai tashi kwana ɗaya ya kakkaɓe rigar shi ya fita, kwana biyu ya kakkaɓe rigar shi ya fita, kwana uku ya kakkaɓe rigar shi ya fita. Wai kuma idan aka zo aka tambaye, kwana uku kenan kana fita, baka ce mana komai ba, baka ba mu komai ba, sai ce to shi ya zai da su, ku sha ruwa mana. Daidai ne haka? Ko da babu, ai ya kamata ya masu magana mai kyau, ce gaskiyan magana na fita na je ban samo ba, na fita na je ban samo ba. Amma mutum ya ce a sha ruwa? Ko dabba ce ka ɗaure ta, in baka ba ta hakkinta ba, wallahi ba za a kubuta ba ranar lahira. Ina gaya mana irin waɗannan abubuwan da kai irin wannan auren gara ka zauna baka da shi. Da a ce za ka ɗauko ɗiyan mutane ka aje, ba ci, baka san yadda take ci ba, baka san yadda take sha ba. Da yawa yau nan za ka ji koke-koke, wani a ce shekarar shi guda kenan matan nan bai san ya ake take ci ba, bai san ya ake take sha ba, kuma ita da yara. Ran nan wata da ta kira ni nan da daddare, malam, sai da na gaji da magana na ce dan Allah ki yi haƙuri haka nan. Ta ce yau shekarar su 10 kenan da aka zo aure, ganin wai ta tausaya ma mijin aka yanke sadaki, ɗaurin aure ya zo ba sadaki, sai ta ce ta yadda in an je in ya samu zai biya. Yau shekara 12 wai bai biya sadakin ba. Ka ji wannan maganar, shekara 10 wai sadakin na aka yanke bai biya ba. Sannan tun daga wannan lokacin ga ba sadaki, ga haushin bai biya ta sadaki ba, ga ɗawainiyar yau da kullum baya yi. Saboda haka kullum sai tsaya. To ita kuma tana da 'ya'ya daga wani gidan, su kuma da suke mata hidima, to yanzu suna ganin wannan bai kyautata mata, bai kyautata mata, su kuma suna so ta koma wurin babansu. Kaga nan ma matsala ta biyu. Sau da haka sai in ba tunda ba su koma, bata koma wurin babansu ba, su kuma sai su riƙa jin ba su son su riƙa yin wannan hidiman. To kaga irin waɗannan abubuwa, to zaka gansu ga sunan kala kala. To ba su kallon abubuwa irin waɗannan, mutum ya zama kai. Akwai wanda zai zo ya fita daga gidan ya ɗauko abin da shi ya tabbatar ba zai isa ba, kuma sai ya ce wai shi amma shi ban da shi. Wanda kuma abin da zai je ya ci a waje, shi da zai ƙara shi ya ɗauko kuɗin ya ƙara a nan wurin zai ishi har ya rara, amma sai ya ƙi ya noƙe, sai ya ce wai shi ban da shi. Kuma abin da ya sa ake cewa ban da shi, ya san abin da ya ba sun ba zai isa ba kuma ba zai daɗi ba. Saboda haka shi sai je waje Ya nemi nashi abin da zai daɗi, zai masa daɗi, ya saya da kuɗi masu yawa kuma ya kashe. Kada fa mu manta Allah tabaraka wa ta'ala yana ganin mu. Duk abin da ake yin nan fa Allah yana gani. A kyautata, mutum ya iya ƙoƙarinsa tun daga sadakin nan. Sadakin nan hakinta ne. An yi yarjejeniya da kai ko baka da kuɗi lokacin da za a biya, an yi shi dama. Zaka ga wani lokacin an zo aure, saboda an san akwai haka, zaka ji an ce naqadan la ajalan, an ba da kuɗi hannu, ba ce ajali ba. To in kau ajali ne, wa aufu bil uqud, aka ce ku cika alƙawarin nan. Ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud, ku cika alƙawarin da kuka yi na abun nan ɗinku, ku cika su. Amma mutum ya ƙi cika alƙawari, shi mutum bai jin kunya ma a ce mutum ya auro mata su shekara da shekaru bai ma biya ta kuɗin sadakinta ba. Hawa jama'a, haza zulmun azim, zalunci ne babba. To wannan a ba da haƙoƙin nan, sannan kuma in an ba da hakkinta ne, kada wani ya ƙwace mata ya kashe kuɗin nan. Komin kake, in korance kake so, wannan in ta baka rance ka biya. Nan ne malaman fiqh fa suka ce ba a yadda ɗa ya kai ƙaran baban shi kotu ba gaban alƙali, amma in a irin wannan ne aka cinye mata sadaki, ta kai ƙara ba ta laifi ba. Alƙali ya samu ya bi ba a si an so mata wannan hakki nata, hakkin su ne da Allah ya ba su. Ya fito ko? Akhal islam, inna islamana alhanif, wato musuluncin mu wanda yake karkata ne daga ƙarya zuwa ga gaskiya, karkata ne daga zalunci zuwa ga adalci, karkata ne daga abun nan duhu zuwa ga haske. To ya jawo hankalin mu, itamma kullal itimami bil mar'atil mu'mina, ya kula iya matuƙar kulawa da mace mumina. Mace mumina tana da daraja a musulunci, mace mumina kuma tana da daraja ga duk masu son musulunci. Muminan mace tana da kyau. A nan muka ba ku labari wata rana saboda mace guda ɗaya, Khalid bin Walid radiyallahu anhu ya ce za a shirya yaƙi, yana kwamanda, wata mace aka cutar da ita a can wata duniya. Matan nan ta fashe da kuka, ta ce wa Islam, ta ce kawai ba ta da kowa sai musulunci. Khalid bin Walid saƙo ya kawo masa, ya rubuta takarda zuwa ga inda aka zalunce ta, ya ce a ɗauko musulman nan a kawo ta haggarin da yake cikin karramawa da 'yan rakiya da darajantawa. In kau ba haka ba, zai shiryo yaƙi, sojojinsa ƙarshen su na garin kuma farkon su na nan. Wato ba katsewa kenan, za a shiryo sojoji tun daga inda yake har sai sun kai garin da aka taɓa ta, ba katsewa. Dole kuwa aka yi, aka ɗauko da ita mu'azzaza mukarrama, aka darajanta ta, aka ɗauko ta, aka ɗauko mace ɗaya musulma. Saboda haka musulunci shine. Kuma ku kalli sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina fa, aka zo mace ta zo kasuwa za ta sai buƙatar ta, wani Bayahude ya je ya ɗaure mata zane ta baya, tana tashi kawai kayanta suka buɗe, ta tsiraicin ta ya fito. Musulmi ya gani ya ce, musulma za a yi ma haka? Ya zara takobinsa kawai ya zo ya lafce ya sare shi kawai. Dan uwan shi suka gani, shi ma suka sare shi. Aka ɗauki ba ta kashi, kafin ka ce kwabo kasuwa ta rincaɓe da musulmai da Yahuda, aka yi ba ta kashi, aka kashe musulmi kaɗan, aka kashe Yahudawa da yawa. Labari ya kai ma annabi, yana gaya mai, ya shiga cikin gida ya sanyo kayan yaƙi, ya ce yau ba Yahudan da zai kwana Madina inda za ta ba musulmi mumina haka mu ƙyale abadan, ba wani ba Yahudi yau da zai kwana cikin Madina. Matal kamal wa matar rijal. To amma yanzu ku kalli yadda ake cin mutuncin musulmai, ana abin nan ɗinsu muna kallo. Wani ma in ya kalla sai ya fashe da dariya, saboda ba mamansa bace wadda aka yi ma haka, ba mahaifiyarsa bace, ba ɗiyarsa bace, ba ƙanwarsa bace, ba ƙanwar mahaifiyarsa bace. Qur'ani ko ya riga ya gaya mana, ya ce innamal mu'minuna ikhwa, su mu'mini ƴan uwan juna ne, fa aslihu baina akhwaykum, ku gyara tsakaninku. Saboda haka ba a bari, ko ba ka iya yin komi kaga an wulaƙanta musulma a ko ina ne a duniya, to wannan abin ya yi ma zafi a rai, kuma kai mata addan Allah ya bata mafita. Amma mutane su riƙe suna ganin wasa, ba daidai ba ne. Munzu an nazalat ayatul Qur'an, an kula da ɗiya mace mumina. Su kuma matsalan, su kuma muminan wanda ake tunanin su gane cewa musulunci ya yi masu gata, to kuma gaɓaye. A duk wannan gatan da musulunci ya masu, sai a je a zugo su, wai sai a ce masu musulunci ya cuce su, sai su koma suna ƙin musuluncin a zuciya.
Kawai suna bi ne kawai duzum duzum duzum, dan sun ga ba yadda za su yi kawai da abin, ya su yi ta bi haka nan. Amma da sun samu wani wuri da za su falle, aka ce ku zo ga wani wuri nan da za ku fito can ku laɓe nan wurin, duk bi za su yi. Saboda suna ganin ma musuluncin a zuciyarsu ba su gamsu da ya kyautata masu ba. Kuma babu wani addini samawi da aka yi gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya darajanta 'ya'ya mata kamar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tarar da mata, ku duba nan fa muke ba ku labari, wata rana wani ya zo gaban manzon Allah yana cewa shi kam yana jin ba za a gafarta masa ba. Manzon Allah ya ce kai kau me kai? Ya ce abin da na yi. Ya ce in ya tuno da shi, shi kanshi yana yin kuka, yana yin baƙin ciki, saboda wannan abin babba ne, har yana jin shi Allah ba zai gafarta masa ba. Annabi ya tambaye shi ya ce me kai? Ya ce yana da ɗiyarsa ne da aka haifa masa, ɗiyan nan mai kyau, mai hankali, mai abun nan. Da aka zo maman ta ga ɗiyan, matar shi kenan, ta ce dan Allah, tana roƙon shi wani abu. Wannan ɗiya ta zo a lokacin da ake jahiliya ana kashe 'ya'ya mata. Ta ce tana roƙon shi arziki ya bar yarinyar nan, in ma ba zai rayu da ita ba to ya bar su su tafi, ita ta tafi da ita wani wuri, ita ta rayu ita da yarinyar nan, ita tana son yarinyar nan, ba ta so a kashe ta. Ya ce ya yadda. Suka yarinya tana ta girma, tana ta girma, tana ta girma, kullum sai wannan abu ya sako mai a zuciya ya kashe yarinyar nan, sai ya tuno da maganar nan ya yi haƙuri. Ran yarinyar nan sai da ta girma har ta isa manema 'ya'yan sarakuna da wane ne, yarinya mai hankali mai sanin ya kamata, tana da natsuwa ta musamman. Mutumin nan shaiɗanin shi ya zugo shi kawai ya kashe yarinyar nan. Sai ya ce wa mamanta, ya ce to tun da wance ana maganan auratayyarta ana ta tambaya, bari kawai ya tafi da ita ta je ta gano dangi, ta gano yan uwanta kafin a yi mata aure. Ta ce wane, in dai ka san zuciyarka na saƙa ma kashe yarinyar nan, na gaya ma ka ban mu mu tafi ni da ita wani wuri mu je mu rayu, kakka kashe ta. Ya ce haba ina. Ita ko ta mata kwalliya ta ƙarshe kamar za ka kai ta gidan angonta, ta sa mata zinariya, ta sa mata gwalagwalai. Ya tafi da yarinyar nan. Sai da ya je da ita daji kawai ya je fara tona wani rami a wani wuri, wata rijiya aka ce, amma dai a wannan shi ya je yana tona abin nan ba, ta kalle shi ta ga yana tona ramin nan, tana zaune a inuwa. Kawai ta taso tana gani yana gumi yana sharciya, sai ta zo ta ɗauki kyalle daga fuskar abin nan ɗin shi ta riƙa goge mai gumi. Ita bata san me zai ba, a tona rami. Ya tona ramin nan sai da ya ga ramin nan ya kai inda zai rufe ta, sannan kawai sai ya ɗauki kyallen nan ya jefa a ciki da ta zo. Ita kuma ta ga kyallen baban ta ya faɗa rami, ta yi tsalle ta dira cikin ramin nan saboda ta ɗauko mai kyallen nan. Ya ci gaba da rufe ta da yashi. Tana baba ka ƙyale mu, ka ƙyale ni, ko ba za ka rayu da ni ba, ka bar ni in tafi in ci gaba da rayuwa ta wani wuri ba da kai ba. Ya rufe ta da yashi. A wani wurin aka ce rijiya ce, tsohuwar rijiya ya gani, ya je kamar zai ɗebo ruwa, ta ga tana zaune baban ta ɗebo ruwa, ta zo ta ɗebo ruwan ne an gaza cikin rijiyar nan. Tana kiran shi, baba ka yi haƙuri ka fito da ni, ko ba za ka zauna da mu ba, kamar ni je wani wuri in rayu. Ya jira yarinyar nan sai da aka kwanaki 3 ya ga ta mutu, sannan ba haka nan ya dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka saboda wannan labari da ya bashi. Ya ce wallahi ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, inda ba dan musulunci ya tura duk abin da aka yi gabanin shi ba, wallahi da sai na kashe ka saboda abin da kai ma yarinyar nan. To yanzu addinin da yake ma mutane wannan kallon, yake wannan kula, sana zo a zuga wasu a cewa musulunci bai taimake su, wasu har su riƙe ba musulunci zanga-zanga. Jahilcin masifa. Mutane sun yarda su je su yi karatun boko su kai kololuwa har ƙarshe, amma sun ƙi yarda su koyi addini su gane menene addinin nan ya mana tanaji. Sai wannan suka sani. Ga mata cikin kafofi suna ta maganganu, suna yi ma musulunci raddoji, suna miyagun maganganu a musulunci saboda ba su san shi ba. Kuma an zo a ce su ne suke wakiltar mutane, har su riƙa cewa suna magana da yawun mata. In kika yadda aka yi magana da wannan yawun kika shiga ciki baki bara'a ba, za ki sha mamaki a wurin Allah. A samu mutanen da ke manzon Allah ta waye su ce da yawun ku suke yi kuma ke baki bara'a ba. Ki ce ana bari'un min hada. In ko ba ka mutum zai sha mamaki. Ya fito? Saboda haka wa min ihtimamihi biha, saboda kulawan da musulunci ya ma da ɗiya mace, farada al-mahra laha, Yasa ya fardanta mata sadaki. In za a aure ta, ba a auren ta haka nan sai da sadaki. Shi yasa ba a aure sai da sadaki. Sadakin nan kawai an yi magana ne a kyautata, a yi da sauƙi, a yi gwargwadon abin nan, kuma akan kalli matsayinta ita ma. Amma a yi aure haka nan a ce sadaka, to ma sadakan ma da ake bada dama can, sadakan ma sadakan ƙarya ne. Sadaka da mutum zai bada abin da bai da kyau, ya ce ya bada sadaka, sai an samu mai shanyayyen baki baki ya haka hannu haka, sannan a ce sadaka za a ba, kuma malamai ta malamai ce wai. Fa huwa haqqun lizawjati ala zawjiha, saboda haka sadaki hakki ne ga mace akan mijinta. Wa huwa wajibun wa huwa shartun min shuruti sihhati zawaj, kuma wannan abu dole ne kuma sharadi ne daga cikin ingancin aure. Shi yasa malamai suke ganin tunda sharadi ne ba rukuni bane, ana iya yin auren ba a bada shi ba, daga baya a yi, ko kuma in an yi auren ba a faɗe shi ba, to sai a zo a faɗe shi kuma aure ya yi. Da can an yi ba a saba a faɗi ba, yanzu menene za a yi a gyara? Sai a ce a faɗi sadakin, a yanke kuma a biya, shikenan. Ya fito ko? Amma a ɗauka kwata-kwata a yi haka nan, to matsala ce. Wa huwa mulkun laha, mallakar ta ne, ku ji sadakin nan. La yahillu wala yajuzu li ahadin ghairaha, wato bai halatta ba kuma bai dace ga wani ba in ba ita ba ta ɗauka, ya ɗauka mata sadaki ya ci. Ku kiyayi cin sadakin yaran nan 'yan mata. Wannan fa koke-koken wani da an kawo sadakin aka bashi kawai sai ya saka aljihu ya ta kashewa. Kuma to an ji ka kashe, da rance kai, sadda buƙata ta taso ka ɗauko ka biya, ba shikenan ba? To amma ka kashe mata sadaki kuma ai magana ka tada tsiya. A ce mutum, to ina sadakin? Ko ba za ka yi komai ba, kawo sadakinta da aka baka. Ya ce na ƙarfi ne. Ta zo ke da uwa ke ɗin ku kwata. Ita da ma ba ta yi ma magana ba, tunda ai ya tana zuwa ta ce ma babanta ya kawo sadaki. In ka ji wata magana, ai daga uwarta ne. Uwarta ce za ta ce to buki ya zo, hidima ta matso, sadakin da aka baka kawo. Amma sai mutum ya ce wai na ƙarfi ne. Za ka je inda baka da ƙarfin kuma ka biya. Shine lahira. Ba daidai ba ne. Ku lura da maganan nan, yanzu da maza ake karatun nan, domin in su aka yi maganan nan, ina tabbatar ma akathariyarsu wanda duk suke dattijai daga cikinsu masu shekaru, wallahi za ka ji sun ce ai ma maza karatun nan, a gaya ma maza. Wannan ke nuna ɓanna ce ta shahara, kuna cinye sadakin 'ya'yan nan. Ba daidai ba ne kuma kuskure ne. In rance ne baka da hali, ba laifi a baka rance, amma buƙata ta zo ka biya su. Ka fara kawo sadakin nan ka biya. Komi za ka yi, ka ce to ga sadakin. In kuma ciki ne ka ɗauka, za ka biya, za ka ba da advance, za ka ba da kai depositin na gado ko na wani hidima da za a yi mata. A san me ka ɗauka kai, ai ba kashewa kai ba, kai ma za ka cika. Nawa ne ma sadakin? To yanzu ana kallon sadaki, ai maganan ma maganan ka abin nan ma ba wani abin nan. Sadakin da ko katifa mai kyau bai saye yanzu, nawa ne ake bada? 100,000 ne fa, ko 150,000, ko 200,000. In ma aka bada 200,000, sai ka ji mutane na ta surutu. To nawa za a sawo? Me za a saya da 200,000 yanzu? Gado ko katifa ko kujeru? Me za a saya? Ba wanda fa zai saya shi kadai. To banda wannan kayan kicin, tukanen nan da wannan abin girke-girken, wannan abin da za a je a sa, kai kuma kayi kwance dama jira kake duk kawo ma za a yi. To sannan kuma an ce 200, sai mutum ya zo ya ce wai mutane su ta surutu. Nawa 200 za ta saya? Ai kuɗin ne babu abin nan yanzu. Nawa ne? In ka je aka sai katifa mai kyau, aka ce to a fara, ka san dai 200 ba sa yin kujeru. To kuma duk mutum yana tsammanin duk sai an yi wasu an kawo mai. Ai kujeru a kawo, ga gado, gadon ma wasu sai sun sai biyu, ga katifun da za a sa masu, ga kujeru, ga kayan wane ne, ga wannan kayan kicin ɗin. In ka taɓa su ka ji irin yadda za, sai wanda ya gwada ya ji. Wannan kayan kicin ɗin ba ƙaramin kuɗi ba ne. Balle tukanen nan, set ɗinsu kaɗai nawa ne? A ce a sawo su, a sawo su abin nan ba da a cikin 200. To kaga wannan in mutum ya ce to a ga naku, ga wannan, ni kuma ga abin da zan iya yi. Wannan abin da Allah ya hore ma kai ka bata. Sauran abu kuma ka ce ta haƙuri, ya abin da Allah ya sa aka samu kenan ka bata. Amma a cinye sadakin nan ba daidai ba ne. Ya fito ko? A daina cinye masu sadakin nan, a ba su abinsu. In ma kana son ma ka zauna lafiya, tun dama sadda aka zo ka ɗauke shi a matsayin kuɗin 'yan saƙo, ba ma naka ba ne dama. To hasali ma wani lokaci ma in ma muna yin irin kara irin tamu ma, Ai ba ma kai ake ba ma kuɗin ba ma, dama sadda za a yi magana auren gawan ko ga shine ubanta, ana ɗaukar kuɗin nan aka bashi, dama ba su ma zo hannunka balle ka kashe. Ka ko babban wanku ka je ka ce mai bani kuɗin nan, me za ka da su? Ka je ka ce baka ya baka, saboda me za a baka kuɗin? Shi ake ba dama, shi ko shi wannan ya san dama abin nan ne zai riƙe abin nan, amma baba kawai sai je an shi kuɗi ya kashe, kuma an mai magana a ta tsiya da shi. Wani har sai an kai ƙarar shi fa wurin duk magabata a ce kuɗin nan ya kashe su, ce ya za ya za, kuma wai sai ya koma yana matun yanzu saboda ya cinye sadakin ɗiyarsa, shi hidimar da dama ca aka kai mata hidima ta biya ka. Hidiman da kai Allah kake so biya ka. Duk ku daina sa ran cewa hidiman da kai ma ɗanka ka tuna cewa tunani kake zo biya ka. Kai tunani tashin farko kayi ne a matsayin Allah ya baka wannan nauyi, kai kayi don ka samu lada. In Allah ya sa ya taso ya samu abun nan, ya ɗauko ya baka, yana neman albarka, shikenan. In bai baka ba, dama ba saboda haka kai ba. Kai babban abin da kake so dai Allah taimake ka ya shirye su su yi ma adda. Ɗazun nan muka yi duk magana kan wannan, sai da muka yi irinsa. Samu wannan. Amma mutum ya cinye mata yarinya sadaki ya ce wai ai shi ya haife ta, shi wahalar da ya da ita ba dama ta aka yi a biya, kuma kai ɗin in ka ne in ka shi sadakin ya biya wahalar da ka sha. Kuskure ne wannan, ba ƙarami ba. Mu daina jin ana kawo mana koke-koken nan dan Allah. Wa huwa mulkun laha la yahillu wa la yajuzu li ahadin ghayraha illa bi tibi nafsin minha. Qala ta'ala wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Ku ba mata wato sadakin nan nasu kuna jin daɗi, kyauta ce Allah tabaraka wa ta'ala ya masu wannan abun nan ba. Fa in tibna lakum an shay'in minhu, in su suka ɗauki wani abu suka baku daga ciki nafsan da kansu suna jin daɗi, fakuluhu hani'an mari'a, to wannan ku ci kuna masu jin daɗi in suka ɗauka suka baku wannan da kansu ne. Wa tastahiqqul mar'atu sadaqa, mace tana cancanta wannan sadaki, sawa'un dakhala biha ar-rajulu am lam yadkhul biha, ya tare da ita ko bai tare da ita ba, illa bambanci kawai in an tare da ita ta cinye sadakinta gaba ɗaya, in ba tare da ita ba sai a ce ta ci rabi. Shi wannan in an ga dama abun nan ba ne. Ai fa an Maimun an abihi, an samo daga Maimun daga babansa radiyallahu anhuma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ayyuma rajulun tazawwaja imra'atan, wato duk wani mutum da ya auri wata mace alama qalla min al-mahri aw kathura, akan abu na kaɗan ne ko mai yawa na sadaki, laisa fi nafsihi an yu'addiya ilaiha haqqaha, kuma sannan a ce bashi aka yi a ransa kuma da niyan ba zai biya ba, dama ya yi auren su aka yanke sadaki aka ce misali dubu kaza, amma shi a ran shi dama da niyan ba zai biya ba ne kawai ya yi aure ya ce zai biya nan gaba, amma da niyan ba zai biya ba. Wannan khud'atul laha, wannan ya yaudare ta ne, yana yaudarar ta ne, ya yaudare ta, ai khanaha, ya yaudare ta ne ba zai biya sadakin ba. Famata wallam yu'addi ilaiha haqqaha, sai ya mutu bai biya wannan sadakin ba. Dama a zuciyar shi yayi niyan zai biya, bai niyya ba ko, sai ya yaudari matan, aka daura aure, ya zauna da ita akan niyan zai biya yau zai biya gobe, sai ya mutu bai bata wannan hakkin nata ba. Laqiya Allah yawmal qiyamati wa huwa zanin fasiqin, to zai haɗu da Allah ranar kiyama yana matsayin mazinaci fasiki. To ya ka gani, akwai fa wannan matsalolin da yawa. Ba shi da niyan ya biya, to ita ta yi aure, amma shi ko duk zaman da ita da ya yi to a wurin Allah a matsayin mazinaci yake, watsatsi lalatacce. Ya fito? Ku isar da saƙon nan wurin wanda suke yin haka, su ɗauka wayo suka yi mata, ba wayo suka yi mata ba, hakkinta ne. Saboda haka wanda ya yi da wannan niyya zai haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala. Wani bin Abbas radiyallahu anhuma qala lamma tazawwaja Ali Fatima radiyallahu anhuma, yayin da Ali bin Abi Talib ya auri Fatima diyar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, su kuma radiyallahu anhuma, qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa ay atiha shay'an, nemo wani abu ka bata, ai min as-sadaqi. Qala ma indi shay'un, ya ce to ai bani da komi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atiha dir'aka al-hatamiyya ba hatima, Ba ta wannan sulken nan naka wanda ake ce ma hatima, sulke ne, sunan shi ne al-hutaimiyya ko yake, ba ta shi al-hutaima ko shine ko dir'aka al-hutaima, ba ta wannan. Fa ataha dir'ahu, sai ko ya bata sulken shi, wa dakhala biha. Aka auna sulken nan ko ya bata wani abu. Sulke a lokacin tan yana da tsada sosai, kamar yanzu a ce bullet proof wanda ake yaƙi da shi, tun da shi mayaƙi ne. Sai ya bata wannan a matsayin sadaki. Haka kenan ya nuna ba aure sai da sadaki, kuma kalli alaƙar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin anna Aliyan lamma tazawwaja Fatima, wato Ali lokacin da ya auri Fatima radiyallahu anha, wa arada an yadkhula biha, ya so ya tare da ita, famana'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hana shi hatta yutiha shay'an min as-sadaq, har sai ya bata wani abu na sadaki. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, laysa li shay'un. Faqala lahu ay atiha dir'aka al wannan shi wannan Hutaima abin nan ba, wannan nisbatun ne ila Hutuma ibn Muharib, kana mashhurain biduro. Shi wannan Hutaima din wani shahararre ne wanda yake yana yin waɗannan sulkuna, to sai a ce mai Hutaimiya, Hutaima na mutumin da yake yin su. Fataha dir'ahu wa dakhala biha. Wa qad istadalla bi hadha alhadith, wannan an yi hujja da wannan hadisin kenan cewa annahu yajuzu al-imtina'u min taslimil mar'ati, ya halatta mace ta hana kanta ta kiyarda ta tare, hatta yuslima ay az-zawju, hatta yuslima az-zawju mahraha, har sai mijin ya bata, au hatta yaslima az-zawju mahraha, har sai mijin ya bata sadakinta. Na haka sadaki yana da mahimmanci ga mace, kuma ba a la'akari da cewa wai ko da wannan yan kuɗin ko yan kuɗin nan ne, ita dai tunda ta yarda za ta ansa a haka to a bata, kada a riƙe mata hakkinta ne. Ya fito ko? Wa alaikum salam.
Wanda ya mutu da bashin sadaki. Idan matar ta tausaya ta yafe mai ya kuɓuta.
To wannan kuma hakkinta ne, in ta ga dama ta yafe mai, amma dai kam ai yayi babban laifi, kuma kana ganin za ta yafe wannan azalumi? Ba dole ne ta yafe ba. In ko ta yafe wannan hakkinta ne, ta ga dama ko wannan sa ba al'amarin shurin Allah, amma dai ya hadu da Allah cikin fushi ai. Kaga shi ai bai tuba ba, ai laifin da ya ki badawan ba sadakin ba hakkin kuɗin kaɗai ake kallo ba, har da wannan hakkin da ya saba ma Allah aka yi ta zama da wannan mummunan manufa da ke zuciyar shi. Kaga Allah ma ya fushi da shi ko? To haka kenan ma sai nemi gafara Allah ba, da yana nan in ya biya ba ma sai nemi gafara. Wanda ya wannan laifin bai biya ba, ko ya biya da yana raye sai ya nemi gafara Allah kan abin da ya to yanzu bai nan. Ai kaga dai akwai matsala ko? Laifi ne. Wa an Sahal bin Sa'd radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ja'atuhu imra'atun tu'ridu nafsaha alaihi lizawaj. Wata mace ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana mai tallan kanta, tana mai tayin kanta wajen aure. In kana son aure ina so ka aure ni. Sai kuma ku ji ku ce kash, ko mata su ce ina haba baki san manzon Allah ba ne, ko mu wannan nan ko mu dukan mu ba ma so muke mu zo kusa da shi ba. Kai ka samu ma kana ɗewo manzon Allah ruwa a wancan lokacin, ba ma ka samu babban abin nan ba, balle ki samu kina cikin gidan manzon Allah. Ha ba malam, akwai cikin matan shi wanda ta ji daɗi, ina jin Hinda ce ko na manta dai sunanta, a ciki da ta ji daɗin zama da shi fa zuwa ta ce mashi in kana da sha'awan aure, na san Allah ya baka dama ka aure abin da ya ma daɗi na mata, da Allah in kana son aure, kana so ka ƙara aure, ƙara da ƙanwata. Sai ƙara da ƙanwata. Ita lokacin bata san an hana ba, ba zai yiwu a haɗa yaya da ƙanwanta ba. Ta ce ita dai in dai banzon Allah ya ji a ran shi yana da sha'awan ya aure, ita tana son ƙanwata ita ma ta zo ta samu wannan albarka da suke samu a gidan manzon Allah. Dan haka ya haɗa da ya ƙaro ƙanwata, ya ce ku daina yawan magana aure yanzu, aure ya ƙare a wurina, Allah ya tsaida ni iya inda aka tsaida ni, ba zan ƙara aure ba yanzu, ko wata matan ta tafi ko wata ba za an gama, ya gama aure. To ka gani, to ai kaga babban abu ne. Kuma ga wancan da muka yi magana soyayya ba, ya kaga ita da ta zo abin nan ba, ya ka gani wannan Sauda nake so in ce Sauda, ita Sauda ai tsohuwa ce, ta aure ne ba dan magana aure, zaman aure, sha'awan aure ba. Ta ce tana so yadda kafirai ke so su kunyata shi da suka sako 'ya'yan shi mata, ita kuma tunda tana da shekaru za ta zauna ta riƙa kula mai da su kawai, zama suna da uwa a cikin gida. Kuma annabi ya ji daɗin wannan abu. Da aka zo daga baya ta ga gashi nan abubuwa sun tafi daidai, ta tare shi wata rana ta ce na taɓa muna nama tun da na aure kai? Ce baki taɓa ba.
Ta ce to ni na yarda, ni dama na aure ka ba dan sha'awa aure ba, na haka ni abin da nake so ka taimake ni in zauna ƙarƙashin ka har in mutu, in mutu ina matarka, ina jin alfaharin wannan. Ya ce an yi maki, shikenan. Ta ce ba san an raba komi da ita ba, san an raba kwana da ita ba, ita kawai dai a ce ta mutu tana matan manzon Allah, wannan ya fi mata komi. To ka gani, saboda haka ku yanzu nan aka zo ana magana wannan sai mata su kalla, kuma wata ita ba ta ma kallon yadda take, wai sai ta ce wai mata wai sun kunyata su, wai mace da kanta ita ce take iya ce ma wani wai tana son shi ko tana so ta aure. To zamanin da kenan, yanzu kan ma nema suke yi ma a ce ana son su, har zuwa suke yanzu duk yawanci 'yan mata yanzu waɗanda ba su da manema nagartattu, to ka je wajen joint joints ɗin nan da zaka gani, zaka gansu suna yanzu nan da za ku je wannan sabon Dominion ne ko wane ne ina aka ya sunan shi nan, zaka gansu in an jima zazzanne sun yi haka kan kujera suna ta lallatsawa suna jira su ga wa zai zo su samu su yi wub da shi. To wala yanzu da ka je duk wannan joint joints din joint nan zaka tar da su. Kuma an yadda ko gidan yanzu da an yadda ma a gidajen a bar su ma su fito nema, su kansu iyayen sun yadda sun bar su yanzu su riƙa fitowa nema. Malamin su fito su zazzauna nan wurin, in ka fita ka fita wurin ka gani, a to za a gansu sosai a hau suna na a to za a gansu sun zo nan wurin sun zazzauna. Malamin kana bi wurin za a gansu ga sunan ko ina ka tafi yanzu da ka je irin wajen inda ake dan shan tea ɗin nan, yan kafe kafe wane ne wane ne, wala za ka taddar su duk sun fito sun yi wanka sun fito nan sun zo sun zazzauna. Wanda ta sai dan wani abin da bai taka kara karya ba ta gutsura tsut tsut tana nan saboda ta yi awa ɗaya kasu kore ta daga su ce a kin gama fa, ita zanna nan wurin ta gutsura kaɗan kaɗan, ta latsa waya ta latsa waya ta kuzura sau ɗaya, ta ci gaba da latsa waya ta ci gaba da latsa waya ta cokala sau ɗaya. A hau suna nan. To kuma Khadija yanzu ku kalli darajar da ta samu, ba dabara ta yi ba ta samu ta yi wub da manzon Allah kafin wasu su riga ta. Tana ganin an tafi fatauci an je ga yadda aka bata labari, Maisara ya zo ya bata labari ya ce kai shi bai taba ganin mutum mai albarka kamar manzon Allah ba, bai taba ganin mutum mai kawaici da amana da kirki da tausayi kamar manzon Allah ba. Ga labarin yadda muka tafi da shi har muka dawo, ga riba an samu, sannan ga labarai da ya jiyo. An je ya zauna ƙarƙashin wata itaciya, wani ya zo malami abin nan kiristoci ya zo ya gan shi, ya ce wannan da ya zauna ƙarƙashin itaciyar nan wane ne, ya yake, ya faɗi sunan shi, ya yake gaya mai. Ya ce to wannan ku sauri ku koma, wannan annabi ne, duk wanda ya zauna ƙarƙashin wannan ita ce shajaratul anbiya, ba wanda ke zama ƙarƙashin taface annabin Allah ne, tunda kuka ga ya tsaya ƙarƙashin itaciyar nan annabi ne. Sannan kuma shi ma dama ya ga abin mamaki, tunda suke tafiya ba su rana ba ta taba su ba, sai su ga iya ga gizagizai na bin su su ne masu inuwa, duk inda suka bi gizagizai na bin su ne masu inuwa. Ya dawo ya bata labari, dama banda abin da ta sani ita kuma na amanan shi tuntuni bai taba ƙarya ba a Makka, kowa ya san labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan shi Muhammadul Amin. To Aisha sa mata ce a zo a fataucin. Haba malam, ba sai wasiƙa ba, ta rubuta wasiƙa ma manzon Allah ta ce in ka yarda ina so ka zo in aure ka. A to haba malam, aka eh a to ina yawa ina ita da take so ta samu a ɗauke ta a lokacin, kuma ita ma tana da darajar ta, amma wane wane magana a kwatanta ta da manzon Allah. Ga mutane masu kuɗi, ga sarakuna, ga suwaye suna neman ta, amma yanzu ita da kanta duk taƙi, amma ita da kanta ne ta rubuta takarda yanzu tana so in manzon Allah ya yarda ya zo su yi aure. Annabi ya ɗauki takardar nan ya tafi ya gaya ma ga baffansa ga abokin abun nan, ya gaya ma abun nan ba Hashim cewa ga fa abin da wannan ta ce, ga abin da ta ce. Saboda haka abin nan Hamza nake so in ce ba Hashim, Hamza ya gaya ma Sayyidina Hamza cewa ga abin da baiwa Allah nan ta ce. Ya ce to sai mu je mu gaya ma baffan mu Abu Talib cewa ga abin nan ba. Aka je aka gaya mai, ya ce wannan magana muhimmiya ce, wannan baiwa Allah tana da daraja, tana da karamci, kuma an nemi aurenta duk ta ita ce kai take so, wataƙila ko wani abu da Allah ya shirya wannan abu, don haka ba maganan da za yi wasa da ita ba ne. A taƙaice dai zo ta samu manzon Allah, kuma ta ci gaba da karamci, ba ta ce ita ce wane ne wane ne ba. To ku kalli ko karamcin da aka yi mata, har 'ya'yanta sai da karamcin ya shafa, banda ma wanda ta haifa da manzon Allah. Dan ran nan muka ce muka yi karatu nan kudda yake littafin mata ne, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam An ruwaito mutum biyar ne ya taba shiga cikin kabarinsu har ya kwanta lokacin da aka ce sun mutu. Ita ce number one a cikin wanda ya ma haka nan. Sannan kuma ɗanta wanda ta haifa da mijinta na farko, wanda shi kuma ya zo ya zauna tare da manzon Allah, saboda karamcin mahaifiyarsa, annabi ya tuna wannan karamcin, shi ma sai da annabi ya shiga kabarin shi ya kwanta lokacin da ya bar duniya. Akwai karamcin da ya wuce wannan? Sannan gashi tana ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce gashi Allah na gaishe ta, Jibrilu na gaishe ta, sannan a ce an gina mata wani ɗaki a aljanna ba mai irin shi. Ya kuka gani wannan aure ya yake da abin nan ba? Ta zo kuma cikin 'ya'yanta kuma ta samo sayyida min sayyidati ita diyarta Fatima, na diyarta Fatima ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna. Kuma wani irin karamci ne bata samu ba? Ga ɗanta, ga ita, ga ɗanta, ga kuma yanzu ta zo ita kuma ta samu ɗiya kuma cikin shugaban 'yan aljanna, matan aljanna ɗiyarta ce. Haba ya jama'a, wannan aure mai albarka. To kun gani. To saboda haka waɗannan su ne abun nan ɗinsu. Dalilin ɗiya kuna iya samun daraja ta dalilin ta auro ko an auro mai karamci, mai daraja. To saboda haka wannan dai shine. Ina ne ma muke? Wan Sahal ko shine nan yake cewa imra'atun ta'ridu nafsaha lizawaji qalat ya Rasulullah inni wahabtu nafsi laka, tace na ba da kaina gare ka. Ai ko lokacin ma sai da su ummul mu'minin suka riga ca ka wannan mace, wai kawai mace ta zo ta ba da kanta, ta ɗaukanta ta ba namiji. Kuma aka zo aka yanzu in ku ne aka ci a yanzu in ku ne ba ku samu ba, kuka zo kuka ce za ku ba da kanku ga manzo Allah, ya ce ai wannan kishi ne kawai. Su din ma da ba su samun ba duk za su yi yin haka. Bayan ma ita da ta ce ba wanda ya fi ta son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ta koma tana kishi ma da wadda ta mutu. Ta ce ba ta kishi da duk matan manzon Allah ma da suke raye irin kishin da take yi da Khadija da ba ta raye, saboda yawan ambatanta da take jin manzon Allah na yi. In ya ga ƙawayenta, in ya ga wasu abokanta, wane ne da ya ta karrama su, in an yi yanka a gidan shi ya ce duk a ɗauka kai gidajen Khadija, ƙawayen gidan, a kai gidan ƙawayen Khadija nake son ce. To saboda haka ta ce tana jin kishin wannan. To saboda haka wannan fara da anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kau da kai, ya nuna gashi da kunya, ya ce a'a, ya ce kaza, ya kau da kai. Fa qala rajulun min aljalisina, sai wani mutum daga cikin waɗanda suke zaune ya ce ya Rasulullah zawwijniha in lam yakul laka haja ilaiha, ka aurar da ni in kai baka da buƙata. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hal indaka shay'un tasdaquhu iyyaha, kana da wani abu da zaka bata sadaki? Qala ma indi illa izari hadha, ya ce ai ni ban da komai sai gyauto na wannan. Ai fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam in a'taitaha izaraka jalasta la izara laka faltamis shay'an, ya ce in ka bata wannan gyauton ai zaka zauna kai baka da komai, je dai ka nemo wani abu. Fa qala ma ajidu shay'an, ya ce ni kan ba abin da zan iya samowa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iltamis walau khataman min hadidin, ka je ka nemo ko da zobe ne na bakin ƙarfe ka zo a bata. Faltamasa, mutumin nan ya tashi ya tafi yayi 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 falam yajid shay'a. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa hal ma'aka min alqur'ani shay'un, akwai wani abu da ka riƙe na alqur'ani? Qala na'am, ya ce eh na riƙe wani abu, suratu kaza wa suratu kaza, lisuwarin ay yusammiha, wasu surori da ya ambato. Faƙala lahu qad zawwajtukaha bima ma'aka min alquran, to na aurar da kai ita da abin da kake da shi na alqur'anin nan, kaje shine sadaki, ko koya mata ko kuma darajar wannan shikenan ya fito. Zamanul haqq fi halati talaq, ko lamuni na irin wannan haƙƙin a lokacin da aka yi saki, ya za a yi? Za a biya wannan haƙƙi? Za a biya wannan haƙƙi da za a ce a biya. Damanul haqqu fi halati talaq wa talaqu imma an yakuna qabla an yadkhula zawju biha, shi wannan saki yakan kasancewa ko dai kafin ta tare, wa imma ba'da an yadkhula, ko kuma bayan ta tare. Fa in lam yakun qad dakhala biha wa lam yusamma laha maharan, idan ya kasance kafin a tare da ita ne kuma ba a ambaci sadakin ba, ba a ce kaza za a ba da ba, falaha mut'atun fi hududi nisfi mahrin, Wato sai a bata wani abu na jin daɗi, a kaman a ce a bata rabin sadakinta. Aina maharul mithli, irin ta sadakinta zai nawa? Aka ce zai 100,000, sai a ce to a bata 50,000. Falmosa alaihi an yamatta a zaujatahu, shi wanda yake yana da wadata ya bata gwargwadon abin da ya na wadatar shi. Ay zawjatahu almutallaqa allati lam yadkhul biha ala qadari si'atihi, sai ya bata gwargwadon abin da ya mallaka na wadatan sa wa rizqihi. Wal muqtar, shi ko wanda yake da muqtir, shi ko wanda yake da kaɗan bai da shi, an matsana shi, yamtauha ala qadari ma, ay ala qadari istita'atihi, sai ya bata gwargwadon ikonsa. Qala ta'ala: la junaha alaikum, babu laihi a gare ku, in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Ba ku da laifi idan kuka saki mata kafin ku kusance su ko kuma ku yanke masu sadaki, babu wannan abin da aka yanke ba ku yi ba. Wa matti'uhunna, sai ku nan ku ba su wani abu na jin daɗi, alal musi qadruhu, mai wadata gwargwadon wadatarsa, wa alal muqtiri qadruhu, shi kuma wanda yake cikin matsatsi gwargwado shi ma. Mata'an ne bil ma'ruf, wannan jin daɗi ne za ku ba su don su ji daɗi. Wannan zafi da kuka sa masu, kun zo an yi aure ba abin nan ba, kun ce kun fasa saboda wani dalili, to ku sauƙaƙe masu wannan raɗaɗin. Ai wannan haqqan alal muhsinin, wannan haƙƙi ne ga masu kyautatawa, wanda suke da kyautatawa su yi haka. Fa in kana qad samma laha maharan, amma in an riga an yanke sadaki, wa faradahu ala nafsihi, ya fardanta ma kanshi zai bata kaza, fa in tallaqaha falaha nisful mahar, to in ya sake ta sai a raba daidai, a bata rabi. Ya fito? Qala ta'ala: wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, idan kuka saki mata kafin ku tare da su, ku kusance su, wa qad faradtum lahunna faridatan, kun riga kun yanke masu sadaki kun masu, fa nisfu ma faradtum, sai ku ba su rabin abin da kuka fardanta masu, illa an ya'funa, sai dai in su suka yi afuwa suka ce ba sa so, sun yafe maku, tunda dai an bata, kawai kowa ya tafi. Aw yafu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda walittakan auren ke hannun shi ya ce ya yafe maka, je ka kawai. Wannan shine magana ta farko. Ko kuma shi mai auren ya ce shi kuma ya yafe mata, wancan sauran ya ce ya ban mata. Duk an yi wannan fasaran ko? Aka ce za a iya shi wanda ya auren aka ce ba ta rabi, sadaki ne 100,000, aka ce za a dawo mai da 50,000 tari, ya ce a shi ya ban mata. Ko shi wakilin auren ya ce a ba mu buƙatar komi, an shi 100,000 ka kawai ka tafi. Ya fito ko? Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, aka ce ku yi rangwame, a ku yi afuwa a irin wannan, shi yafi kusa da nuna jin tsoron Allah, ko ta ɓangaren mijin ko ta ɓangaren wakilin matan. Wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da wato daraja ko wani abun kirki da ke tsakaninku, saboda da can ka ce kana son ta, ita ma ta ce tana son ka, to yanzu an samu matsala, an abun nan, ka ban mata kawai, wannan abu shi yafi. In dai mutum yana da karamci, yana da mutunci, wannan shi yafi. Ko kuma in ku ba ku yi ba, shi mijin bai yi ba, ku ku yafe masa, ku ce shikenan, kwashi kawai, ɗauka, shikenan, a huta, a wuce wurin. Ya fito? Inna Allaha bima ta'maluna basir, sai dai ku sani fa Allah tabaraka wa ta'ala yana ganin abin da kuke aikatawa. In kun kyautata, Allah ya sani, in ba ku kyautata ba ma Allah ya sani. Saboda haka wanda ke son Allah ya kyautata masa, shi ma ya kyautata. In ko mutum so yake a keke da keke, to shikenan, a tafi a haka. Ya fito ko? Suratul Baqara. Saboda haka irin waɗannan abubuwan a ƙyale su, mutum ya haƙuri, ya fi kyau. Balle kuma ma in kai sa'a, Allah sai musanya ma da abin da ya fi wannan abun nan ɗin. Ita mace tana da rauni, tana da abun nan ɗinsu, amma kuma duk da haka ku duba dai ɗazu misali abin da Malam Bashir ya bada misali, ku duba fa wani ne ya mata karamci, amma ta zo ta gamu da ɗan garin kawai wanda ba shi mata karamci ba, ta mai karamci dalilin ɗan garin su ya taɓa mata karamci. Ba wanda ya bada misali kenan ma. To yaya wanda kai tsaye kai da ita kai karamci ba a biye masu? An zo an samu wani abu, an samu saɓani, ko tana ganin abun nan ne. Ku duba fa abin da aka ce a basu nan, in an rabu da su, wata za ta ce ba ta so kuɗin tsiyar shi, kuɗin abin mai abin shi ba ta so, kuɗin banza. Amma in wadda ta zo taya ta ɗaukar kaya, ta riƙe kuɗin ta kai mata, bayan an kwana 3 ta huce, ta ce ina kuɗin nan, saboda za ta ga buƙatar su ta taso yanzu. To sai a biya mata a ce ta kawo nan tunda ba ta so, ka anshe kawai ka tafi ka ban masu kawai. Ko zubarwa suka yi a ƙasa, in ka tafi za ka dawo ka tarar ba sa nan, ba za su ba ko sun zubar da su a ƙasa, in dai ka tafi baka kwashe ba, ka bar wurin kai tafiyarka, ba ka dawowa ka tarar da kuɗin nan sun tafi sun basu a wurin.
Haka ne ko baka ba ne? To sai ka dawo ka kwashe sun zubar, sai ka tsaya kai ta tsinciya, ce dama dama kai gaba ta kai ka baka da mutunci ne. Ka bar musu kawai kai tafiyar ka. Ya tun da shari'a ta ce Allah ya ce ka ba su, kuma ya ce wannan masu kyautata ke yin haka, to ka zama cikin masu kyautata nan, kada ka zama cikin marasa mutunci. Ya fito? Abu na biyu, idza dakhala biha, idan har ya riga ya tare da ita. Fa idza dakhala, fa in dakhala az-zawju bil mar'a thumma talaqaha, idan mutum ya riga ya tare da mace sannan sai ya sake ta, falaha jami'ul mahri al musamma laha, to ta cinye sadakinta duka. Kuma ba zai zo ya ce wai a ai tarewar da aka yi da shi ba wani abu suka yi ba da yawa kaza kaza. Mun karanta cikin risala magibul hashfa kawai, ko ba a yi inzali ba ko ba a yi komai ba, ya sa abubuwa wajen guda kaza sun faru. Na ɗaya, matar da aka yi mugibul hashfa da ita ta cinye sadakinta ko miliyan nawa ne, ko an yi inzali ko ba inzali ba. Na biyu, aikin hajji ya lalace. Na uku, wadda aka sake ta saki uku yanzu za ta iya auren wani namijin. Na huɗu, ya sa dangantaka tsakani ta yadda ba za a taba auren mamanta ba, a wuri wani abun nan ɗinta ba zai yiwu ba, a wuri wani ɗiyarta ba za a auri ɗiyarta ba, ba za a auri duk ya ta sun zama abun nan ba. Sannan bayan haka nan kuma menene a ƙaro sauran, ya ɓata azumi, in an yi azumi sai an yi kafara. Sannan ya mai da shi bazawari, ya mai da ta bazawara. Daga nan duk wanda aka kama ya yi zina cikin su hukuncin kisa za a yi mai, ba za a ci abun nan ba. Ku ƙaro mana sauran mun manta. Shi kenan ku shiru. To shi ke da iyalan na tunani ma wadanda ke son saurayi je risala. Na'am. To waɗannan duka kaga ya sa abun nan ne. Kaga ba a iya cewa ga muyibul hashifa kawai. To haka wannan shine abun nan ɗinsu. Na haka za ku ga sunan hukunce-hukunce ta dalilin wannan sun taso da yawa. Ta cinye sadaki, ga wannan, ga ya ɓata aji, ya ɓata wane ne, ga shi nan dai. Ya fito ko? Saboda haka wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kuka so ku canza wata mace a matsayin wata, wannan ibdal kamar misali mutum yana da mata huɗu ko ma dai nawa gare, amma dai istibdal koyaushe ne. Kawai mutum yana da wata mata sai ga kawai yanzu so yake musanya wata, ko kuma yana da huɗu ya zo ya ga wata kuma shi yanzu baya da za a iya ƙara aure, amma kuma ya ga wannan kai ai duk mata ta fi su kirki, ta fi su abin nan ba. In ya ga dama haka kawai zai iya ce ma ɗaya ciki, ya ce gaskiyar magana shi kawai zai musanya wata, yanzu ki haƙuri zallame ki kawai in baki gashi nan guzuri ki tafi, zan canza wata yanzu zan kawo wata wadda ta fi ki, ko wannan ta tsufa ta zama kayan ƙari. To ga masifa, wata in ta tsufa bala'i kullum sai an yi faɗa da ita. To kaga wannan ya za a zauna lafiya. Kai kuma yanzu da an yi wannan kai shekaru da yawa, in faɗa ya yawa jinin kai ta hawa. To ya za a yi? To haka wani na? Don wulaƙanci to za a canza wata, ita bala'i take tana ta faɗa, eh? Sai ta ƙi. Ta ƙi? To gidanta ne? Za ta ƙi? Ba ta isa ta ƙi ba. Ai din kaji ana cewa a ƙi, an ce za a ce auren na nan ne. Ai shi wuyan namiji ya buɗe baki ya ce auren nan baya yi. Idan ya riga ya ce baya yin nan, ko ta yi barazana ta ce za ta zauna haka nan, tana ji a ta san baya yin nan, zaman nan ba za ta zauna lafiya ba. Ba za ta ji daɗin zaman ba. An riga ba auren ya ce bai yi. Ai kada dai a ja ya ce bai yi. Ina. To saboda haka makana zauji wa ataitum ihdahunna qintaran, kuma a lokacin koda kun ba wata kayan jaki ko kayan alfadari na raƙumi na zinariya, fala ta'khudhu minhu shay'an, to kar ku dawo kuma ku ce za ku anshi wani abu. Ata'khuzunahu, za ku ma ansa ku ku zo ku ƙwace butanan da ƙarya ba hakkin ku ba, wa ithman mubinan, da zunubi wanda yake bayyananne, kada ku ansa, faɗa ake nan, kada ansa, a ban mata ko nawa ne a ce ki je. To kaga kuma wannan abin da ya kamata ya haƙuri. Na taɓa gaya maka wata rana wani yana da mata huɗu, tun daga wata jiha aka turo shi ya zo nan garin, ya sa aka nemo ni, ya zo kawai tambaye ni ya ce mallam kaji shi ga abin da yake so, gashi gashi gashi, amma ga abin da aka ba shi shawara, matan nan huɗu gare shi, kuma ya ga wata tun da yake shi bai taɓa ganin wadda yake so kamar ta ba. Na ce ita ma in ta daɗe za ka daina, za ka ji haka ɗin, za ka ga kuma yanzu ka ga wata.
Ya ce to ai shi abin da ya damai gaskiya yana jin ya je gida ya yi ma matan nan tsiya irin wadda duk wadda ya matsiyan nan ya cancanci ta rama ya sake ta ya amfani da wannan. Ya ce wallahi matan nan malam sun ki, duk wadda ya matsiya ya matsiya ya ta ce ba komi, muna baka haƙuri muna. Ya ce kuma ba fa ji suka yi ba, ya ce ba ji suka yi wai yana magana auren nan ba, amma wallahi ya je ya yi tsiya ya yi tsiya, duk abin da zai yi na tsiya ya yi ma wata tsiya ta yi hushi ta yi mai tsiya ta rama ya sake ta, wallahi sun ƙi yin tsiya. Kawai sai su ce mai Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Ya je ta nan ya yi tsiya, ya je ta nan ya tsiya ya tsiya ya tsiya, duk tsiyar da zai yi ta ai fushi ai mai bore ya ce an mai tsiya ya sake ta, wallahi ba su yi ba malam. Ya ce wallahi ba su yi ba, na yi tsiyar duniyan nan duk tsiyar da ka sani zan masa su jawo shi, wata ta yi tsiya in fake da nan in sake ta, wallahi malam ba su yi tsiyar nan ba. Yanzu me ka gani? Na ce abin da na gani ka yi haƙuri ka zauna da su, tun da ka ga wannan abin ba sani suka yi ba, Allah ya sa haka ko ta hikima ciki, ka yi haƙuri ka zauna da su, don kar ka zo ka ɗauko wannan ƙarshen ta wannan kai ne kake ganin kama akwai alkhairi ciki, ta zame ma wata masifar da baka san irin ta ba. Kai haƙuri ka ƙyale su, tunda dai ka nemi su yi laifi ba su yi ba. Ya ce to ai an ce arattum ibdala zaujin. Na ce to ai da ka je ibdal ɗin kai baka yadda ka cire wata haka nan ba ta yi laifi ba, ka ta yi masa laifi ne ka samu wadda za ta yi laifi kai amfani da shi, kuma ba su yi laifin ba, to ba sai kai haƙuri ba. Kuma yanzu dai su duka hudun su taru su kasa kamo wannan. To amma ka gani ni dai haka na baro shi, ban san abin da ya ba. Amma dai na ga mai na ce mai gaskiya ni dai ina baka shawara kai haƙuri ka ƙyale su, tun da kai tsiya yau da ma da kai tsiya wata ta yi ma tsiya, ka amfani da wannan ka ce shi yasa ka sake ta, to ba su yi ba, sun ce ka yi haƙuri, duk wadda ta yi tsiyan ka yi tsiya iya tsiyarka kamar yadda ka ce. Na? Suna ganewa ko?
Ai da sun ka fara za ya samo wasu kuɗi yana cikin wata.
Da an fara me?
Ya samo kuɗi yana cikin wata, ya su kwanto su ma su kira ma.
Wani sun gan shi da kuɗi?
Ai da sun ga haka za ya samo kuɗi yana sassana wata. Ya sa ta ke su kira ma.
A to duk da haka amma ba su yi dabara ba? Malam Bashir sun yi dabara ba duk da haka. Tunda suka haɗa kan suka ce to gari kawai duk yadda zai mu yi haƙuri mu ƙyale shi mu kira ma, ba su yi dabara ba? To dai kaji. Idza tallaqaha fi maradi mautihi, idan ya saki mace a rashin lafiyar shi na mutuwa, mutum yana rashin lafiya ya ji abu yayi tsanani sai ya duba cikin matan shi ya ga dama wace yake jin haushi sai ya sake ta nan kar ta ci gado ko don wani abu. Min aqdiyatil imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wallati amila biha Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, dukkan su fi asna'i khilafatihi. Yana daga cikin hukunce-hukuncen da Ali bin Abi Talib ya bayar, wanda Amirul Mu'minin Umar dan Khattab kuma ya hukunci da su a lokacin da yake khalifa, annal mar'ata allati talaqaha zawjuha muttahaman, duk macen da mijinta ya sake ta ana tuhumar shi bi qasdi hirmaniha min al mirath, da niyan dan kar ta ci gado ya sake ta, fa innaha fi hadhihi al hala tarithuhu idha mata, za ta gaje shi in ya mutu. Za a ce sakin yayi, amma dai duk da haka in ya mutu za ta ci gado. Sawa'un kana mautuhu ay athna iddatiha am ba'da intihai iddatiha, duk ɗaya ne kuma ta mutu ne, shi ya mutu ne a lokacin tana idda ko bayan ma ta gama idda ko ta auri wani, sai ta ci gado, amma fa ba za ta yi takaba ba. Li'annahu bi talaqiha hadha ay yu'addu farran min mirathiha, domin da wannan sakin da ya mata za a ƙirga shi a matsayin mai gudu ne kar ta ci gado. Fa mu'amalatu lahu bi naqidi, ai saboda haka sai aka yi masa mu'amala da kishiyan fi'ilihi wa maqsudihi, da kishiyan manufarsa. Hadha ma lam tatazawwaj kenan aka ce in bata yi aure ba, ni ne kuskure ko? Fa in tazawwajat fala irtha laha, shine gaskiya wancan shi kuskure ne, in bata yi aure ba kenan. Amma in ta riga ta yi aure to ba gado, za ta gadai ba. Wa kana ra'ayu Umar annaha tarithuhu idha mata wa hiya fil iddati faqat, za ta gaje shi ne idan ya mutu tana cikin idda a lokacin kawai, to shikenan za ta gaje shi. To sai dai wasu malaman kuma suka ce in saki ɗaya mata ko saki biyu kuma sai ta yi takaba, ita ma dole sai ta yi takaba sannan kuma ta ci wannan gadon. Na? In iddan bata kare ba, eh, in ya mutu bata gama idda ba, to yanzu kuma saki ɗaya ne dama ya mata ko saki biyu, gashi ya mutu Kuma ta ƙara idda ba, to sai ta yi mashi, sai ta yi takaba, sai ta koma ta yi takaba. Ba za a ta zagin ta ba, ce kaga matsiyaciya, gado ta dawo, gado ta dawo ta dama. Shi me yasa ya kore ta ma, ya sake ta ma lokacin tun farko ma? Tun da saki ɗaya ne ko saki biyu, ai da bai kamata ma ta fita daga gidan ba ko? To in dai ta yi abin nan ba, in aka ga ba maslaha, domin fa mace a aje ta a gida bayan an sake ta, ita a ce ta zauna ta yi idda kuma da sauran matan da ba a saka ba, da wuya ta iya zama. Domin za su zo su riƙa nacin banza, nacin abin nan, in ba masifa ba ma wanda aka saka, domin ne kuma na zaman shi ya ce zai wani idda ta abin nan ba. Ita kuma in ba ya sa'a ba, ta rankaɗa kwalliya ta zo ta cokali a ƙofar ɗaki, shi kuma ya zo zai wuce can, wani ya ce, ya za ki zo tsakar gida ki riƙa yin kwalliya? Ta ce, a to ina ruwanka da ni kuma, ka san kana so na ka saki, to ni ma zan yi kwalliya ne nan wani yanzu in makwabta sun zo, wani ya wuce ni ma inda rabo ya wub da ni. Daga nan ya za ba zai faɗa, ya ce to gaskiya, to gidan gidanku ne ka je ka maida. To dama haka ake so a yi, in ka za ka yi haka nan ma me yasa ka sake ta? To ko kuma in uwar mijin na gidan ta ce, Allah tsara, Allah raba mu da tsofaffin banza, tsofaffin bariki, suna gani ana ba daidai ba amma sun shiru. Allah raba mu da tsidan tsurku, dinga zagin mama. Wata rana ba baka ka tada ta kuka, ta ce wallahi yarinyar da zagi na take, kullum sai ta zage ni, ta dace ba ya tsurku, ina gani ban yi komi ba kenan aka sake ta. To ka to haka wace in kana so ka san mace ta iya tsiya, to ka bari ran da aka sake ta ka ga tsiyar da za ta yi. In ta za ka ga kamar ita ta ce a sake ta, amma aka riga aka yi wata sakin nan, in ta bambaɗo wasu maganganu ta yi, sai ka kaman ba ita bace. Saboda gani take yanzu ba alaƙa, bari ta yi ma rashin mutunci na ƙarshe. To balle maman mutum tana nan cikin gidan, ita zazzage ta da ce tsofaffin banza ba su hana ba, wanda ba su hana masu tara ruwa gudu, su hana ruwa gudu. Kuma ita ta ce ai mata.
Ai sun zo kwasar kaya ko tabarma ba su kuma.
A wani ma baka ba su har wasu, akwai wanda suka zo kwasar ka har fentin da suka sa kusa suka yi yaga shi. Wallahi har fentin ɗakin sai da suka sa kusa suka kakkarce shi. Wanda sun kwashe kaya har da naka, su kwashe har da naka, sai matsiyaci babba babba kaya asara ne ba a babba wani kaya, kawai su zo su ɗau kusa su bi bangon su su yayyage shi, su faffarka shi. Wasu irin shimfiɗan ƙasan nan su sa wuƙa su yayyanka ta in ba ta naɗu, aka ce a wannan nashi ne, kafet ɗin shi ne nashi, to bari ka gani, sai su sa wuƙa su kyakketa shi, su yayyanka shi, ka zo ka ɗau guntu guntu. Duk haushi ne a da yaushe. Eh? Silin fan da silin fan da satellite wannan duk za su ba ma ko janareto ka ajiye sun ɗauke shi, ba ba silin fan. Ai dai abin da ka sani kai sauri ka zo ka ɗauke shi kafin su zo kwasa kaya. Amma suka zo ƙwaya da wata tsohuwa za a zo mara mutunci ta ce duk kwashe kwashe riba kike nan kaɗai, matsayaci da yayi kuɗi da ke, duk kwashe riba kike nan, kwashe su kwashe su da akai mota. A iya wannan fa nashi ne, nashi a ina, kwashe rabanki kenan yanzu, kwashe rabanki. Da abin da gani na ka su kwashe su zuwa cikin kasu tafiyar su. Kana ga wa kana ga la da amma kun cika mai da abu baya, an ce maku komi, kun ce kun zo kun dama da wani abu, an ce maka har bango akwai wanda suka yi yagi bango, ko dai zo ku ce sai mun fito zahiri mun ci a gidan suwa ne. A'a, sai maku sun kwashe komi, sun kwashe ba na waje, sun kwashe satellite, sun kwashe generator, sun kwashe fankokin ɗaki. To ka zai ka ci akwati akwati tab. Kai dai kawai kana so ka yi haka da ko dai ka haka ka gudu kai ma ka kwashe kaya ka kafin ba kai za a basu ba duka suka da kai gidan su jajjefe ka. Kuma wata ita ta ce a mata da kanta za ta riƙe mijinta, ce sai an sake ta. In aka yi sakin daga nan daga baya ta zo ta ce ita wai wasa take, bayan ta cikume shi so ɗaya so biyu, ta cikume shi, ta ce wasa take kuma yanzu. To ba mu san wani irin wasa ba ne wannan. Malam ta tazawwaj ay fala irtha wannan. Wa kana ra'ayu Umar annaha tarithu minhu idha mata wa hiya fil iddati faqat. Fal maridu ay marad al maut, wanda ya rashin lafiya irin na mutuwa, idza tallaqa zawjatahu talaqan raja'iyyan, idan ya saki matar shi saki na da mai dawowa biyu ko ɗaya ko biyu, aw ba'inan ko ya mata saki ba'ini wanda ba za ta dawo ba, wan qadat iddatuha, sai ta gama idda, thumma mata, sannan ya abun nan ɗinsa, Fa innaha tarithuhu. Kaga ɗayan maganan kenan. Shi yasa na gaya muku ɗazu na faɗi wancan farkon ba mu kawo kanta ba. Akwai wanda suka ce tana gadon shi, li'annahu yaqsidu bi dhalika hirmanaha min al-mirathi amalan bi aksi maqsadihi. Saboda haka shi saboda ya sake ta dan ya hana ta wannan gado ne, sai ya amfani da sabanin abin da ya nufi. Wa hadha qaulul jumhur, wannan shine ma maganan jumhur, ko saki nawa ne mata wasu kace, kamar yadda na fara faɗi farko. La'anna Abdurrahman bin Auf tallaqa zawjatahu mukmilan ath-thalatha fi marad mautihi. Domin Abdurrahman ya saki matarsa yana cika saki ukunta, kuma yayi na ɗaya, yayi na biyu, ya abun nan ba, kuma a cikin rashin lafiyarsa na mutuwa. Fa hakama laha Uthman bi mirathiha minhu. Usman ya hukunci bin Affan ya ce ta gaje shi. Kuma kun san dai Abdurrahman bin abun nan ne. Ku da ku kalli abun nan ba, akwai dalilai da yawa da muka yi magana yau, wajen dalilai shida ko bakwai da aka yi magana kan cewa dalilan da ke sa a yi saki, asbab. Wasu suka ce tun farko rashin so ga ita ɗiyan, koko shi angon ya zama baya so, ko kuma rashin girmama juna, ya zama ba sa samun muwafaka da juna, za a iya saki, ko kuma rashin biyan buƙatar juna, ita ba ta iya biya mai buƙata ko shi bai iya biya mata buƙata, ko kuma ita ta san ba ta iya biyan bukatan, ta zo ta ce ita kuma ba ta yadda ya karo wata ba wanda yake ganin. To kaga dole wani lokaci sai dai tunani. Na taba gaya muku nan wani ya auro wata mata, cases biyu ne yau na ba mata labari. Akwai wanda ya aure ta, ita ta taba konewa ne gaba ɗaya. To kuma da ta ƙone, ya zo shi ya haƙura haka ya aure ta, ba a gaya mai ba, ya aure ta haka, ya zo kuma ya sa ta makaranta, ta daga nan sai ta fara mai tsiya. To duk lokacin da ya ga ƙirjin nan ƙonanne, sai ya tuna kuma ashe zuciyar ma ƙonanna ce, sai ya fara jin haushin ta, sai faɗa, aka yi ta rigima. Aka zo wuri na wata rana, ya zo ya dinga gaya min abubuwan da take mai. Zan ba shi haƙuri, ya ce a kada ba ka ɓata wa kanka lokaci, na zo ne maka labari a matsayinka na abokina, na gama aiki. Na ce to shikenan, ba da za a yi. Akwai kuma wanda shi kuma ya auro wata, ita kuma sai da ya auro ta kawai sai ya zo, ita ma ta taba ƙonewa, ashe mamanta guda ɗaya ne, shi bai sani ba, ba wanda ya taba gaya mai cewa guda ɗaya ne, kuma iyayenta ba su gaya mai tana da wani aibi ba, balle kuma ita. Sai da aka zo kawai malam amarya ta tare, ya zo ya duba ya ga abu guda, ya ce ina ɗayan? Ta ce inna lillahi wa inna. Ta yi shiru, ta ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ai ga abin da ya same ni tun ina ƙarama. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ya ce to amma me yasa ba gaya man ba? Ai da sai mahaifanki su gaya man su ce kina da wata illa, kin ga da shi kenan. To saboda haka sai kawai ya ce to amma ba komai. Ta ce ka rufa ma asiri. Ya ce Allah ya rufa mana asiri. Kawai suka zauna haka nan. Na jin sun haifi ɗa ɗaya biyu ne, sai kuma ya zo zai ƙara wata. Ita kuma ta ce sam, ita meye sai an gaya mata abin da wadda za a kawo take da shi, ta bata da shi. Ya za a ce aka yi ta rigima, aka yi ta rigima. Shi ne ya zo ya gaya man na shi ne ya zo ya gaya man, ya ce man kaji kaji malam, kaga yarinyar nan sanda na auro ta, kaji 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 yadda take, kaga sai sannan ma mu ma ya gaya man, sai kaji da take haka na auro ta, na haƙura a haka, amma yanzu ina so in ƙaro wata, ta zo ta ce min wai mi ta rasa da abun nan. Na ce kai haƙuri tun da ka haƙura tun dan can, Allah ya ma albarka, gaskiya ka yi ƙoƙari, amma da yanzu kada ta hana ka ka ƙaro wata. Dan yanzu mota tana da taya uku, ya za a yi ka ji daɗin zama cikinta ko ka tafi ta haka taya uku? Ba haka ba ne na ko keke na mai taya uku ba shi wallan tsayuwar shi ba zai kawai wutsula da kodin rami kawai zai yi. To amma kaga ita saboda hawa wai bata ga abin da ta rasa ba. To kaga wannan kaga yana sa irin wannan sai a rabu da aure. Da dai abubuwa da yawa, ko rashin ganin ta kafin mutum ya aura. Kuskure ne, wasu za su zo nan su riƙa kuskure. In mutum ya zo ya ce, sai ya zo ya ce da Allah shi so yake in Allah ya sa aka ga wata mai hankali mai abun nan ma, ni yanzu ma ba ni iya gane su, ni tsoro nike ji yanzu, tsoro. Inda kai kaje ka jajibo wuce mu dai muna gani tana zuwa makaranta na, amma daga nan iya nan muka sani. Da mutum ya zo ka ce mai da kirki kawai ya je sai ya zo daga baya ta cizon yatsa. To sai mutum sai ya ce maka wai a'a duk wanda aka samu shi yana so. Ni ba na yarda da wannan magana, sai na ce gaya mana kalan da kake so. Kai dogo ne, to wace ki gajera kake so ko doguwa? Kai ya kake so? Wani zai zo ya ce ma shuru shuru. Ran nan sai da wani matashi ya zo nan ga su ladan ne, ladan ya ci aiki ya fi ƙarfi. Na zo na ce mashi to Tsakani da Allah, ni kaga yanzu shekaru na, ni na fara yin nisa yanzu. Ni ba yara ne sa'anninka, su za su iya duba daidai irin ra'ayinka. Amma ni yanzu ina iya ganin wani abin ga yayi, kai ba zai ma ba, saboda kai matashi ne. Ni yanzu kaga ba zan maganan yara ƙanana, ba zan iya ce ma wai ga wani abin da ya ba, kuma kowa da irin ra'ayinsa. Amma bari in haɗa ka da matasa, ga Ladan nan, ga Mustafa, da ce ga Mustapha, ga Mustapha, ga Sasan nan su zo. Su kuma suna da hotuna da yawa waɗanda suke nuna masu fa in an samu suna so, an sama masu, suna ta bi ta karatu, suna ta ganin su, sai su riƙa turo da Allah ya an samu wannan kirki, muna so, muna son aure. Aka zo aka je aka ce mai wace kake so? Ya yi shuru, ya ce kowace ne. Ce ƙarya ne, ba kowace ba, ni ba zan shiga abin da za a samu matsala ba, gaya masu. Sai Mustapha, sai na ce Mustapha kai gaya mai ina. Ya ce Mustapha ya ce to ni ina da wasu amma fa baƙaƙe ne. Ya ce kai, ce to ka ce baka da ra'ayi, ka ce baka da ra'ayi. To aka zo aka ce to Ladan shi ba an gani shige abin shi. Ladan ya ji abin da ake faɗi, ya ce tab, ya ce ai ba da wuya iya. Ya ce doguwa yake so, faratas, mai dogon hanci, mai dogon wuya, mai dogon gashi. To ka ji abin da fa da ku ya ce a'a. Yanzu an samo mai, an ce mai addini kawai hakan nan ba wani abun ya za yi? Eh, a to sai ka gan shi ka ji yadda yake. To kaga yanzu da an je an fara nemo wani abu aka ce mai gashi, zai zo ya ce saboda addini ya ansa kuma a bata. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idan kuna neman aure, inda yadda za a yi ku ga abin da zai sa ku aure su, ya ba ku ƙara sha'awan auren su, to ku yi ku gani, ku nemi ganin wannan wurin. Wannan shi ya fi sa in an auro a dawwama, auren ya daɗe ba lalata ba ɓata ba. Har muka karanta wani hadisi, wani da aka gaya mai wannan magana ya zo ya ce zai aure, aka ce ka ganta? Ya ce bai ganta ba. Aka ce je kai ƙoƙari ka ganta. Ya rasa yadda za a iya ganta. Sai da ya zo kawai wata rana gonan dabinon su tana zuwa ɗiban dabino, in ta je ta ɗaga niƙabinta saboda tana ɗiban, ya je ya riga ta cikin gonar ya laɓe, ya zo ya ganta. Daga nan ya fito ya ce ai aure kawai, aure kawai, ai shi da bai ma san haka ta, ai sauri ai aure. To wannan rashin ganin yana sa a yi a lalata aure. Da can da ake yin haka, wancan tsofaffi iyayenmu can su riƙa yin auren su ko ba a gani ba, su abin da ake nuna masu a auren kwata-kwata bauta Allah ne, ibada ce. Da haka ko ka ga ba ta yi ma ba, ko ke kin ga bai maki ba, dama bauta Allah kika zo, ba wani abu ba, lada ke aljanna zaki samu kika je nema. To sai su yi haƙuri. To ne yanzu ba za su yi haka ba. Saboda haka in zaka nemi aure, ka nemi izini ka je gidansu, ka ga abin da kake nema, ka ga tafiyarta, ka ga zamanta, ka ga tafiyarta za ta zo ko za ta koma, ka ga ya take tafiya. Wataƙila wannan ya sa ka gane lafiyar ta lau ta iya tafiya. Amma ka zo ka ɗauko wata kaga tana haka da ƙafa. Na gaya maku wani sai da ya zo an kusa aure, duk sai da na gaya masu yau, su ya kamata su riƙa sanin wannan. Sai da aka kusa aure kawai aka ce to bayan sallah za a yi aure, sai ya zo gaisuwa irin da sallar nan, ita kuma da ta ga sallah ce sai ta shiga irin ta gida saboda yau sallah. Saboda haka ba da kullun da hijabi yake ganin ta, yau ya zo ba hijabi, sai ga tana tafiya ƙahun na haka na haka na haka. Ya ce to inna lillahi, ashe da an yi auren nan da an yi tsiya. Dalilin da yasa auren nan bai yi ba kenan. To kaddara da bai gani ba aka yi auren, kwana nawa za a yi? Sai a bata. Su haka gaskiya in mutum yana neman aure ya ga abin da ya burge shi ya ba shi sha'awa. Ba za ka samu 100% ba, kai ma ba 100% ba ne, amma ya zama ka ga wasu futures a jikinta wanda suna burge ka. In wannan abin suna burge ka, ko saɓani kuka samu, in ka kalli wannan abin da ke burge ka, sai ka ƙara jin sauƙi sauƙin faɗan ya tsaya. Wataƙila kai tunanin in fa kuka rabu wanda halayen nata ba dole ne a samu abin nan. Kowa da irin abin nan ɗinsa. Da yawa kowa da irin abin da yake ma mace. Ni yanzu ka ga mace ko ta ban haushi, abu ɗaya wata rana za ta yi kawai sai ka ga na mata, kaga in na bata abu ta sa hannu biyu ko tana jin haushi, ni daga nan na haƙura, sai ƙyale ta kawai. Sai in ga faɗa ne ya faru tsakaninmu, ba rena ne abin nan ba. Kana ɗauko wani abu za ka miƙa mata tana fushin nan, sai ta sa hannu biyu ta ansa. To sai ka ga kawai to wannan wanda ya haka kuma faɗan me za ka ma yi da shi? Sai ka ƙyale ta kawai. Kaga ƙarami ne wani, kaga ba zai damu da wannan ba. Amma ni daga cikin abin da nake jin tausaya ma wata, in komin faɗan da aka yi, ana faɗan nan na ɗauko wani abu na miƙa mata, naga ta sa hannu biyu ta ansa, kawai sai in ga to wannan kuma wani ma faɗa za ka ci gaba da wanda ya yi wannan. Kun gane abun? To kowa da irin da abun nan ɗin shi.
Mi kace, injiniya? Na tona ne. A to, kaga ai karatu muke yi kuma munasaba ne. To irin wannan, amma za ka kai yanzu baka jin yanzu ko mutum yana baka haushi, ya ga ka ɗauko wani abu, ko shi ya zo miƙa ma ya sa hannu biyu, ko ka zo bashi ya sa hannu biyu ya karɓa, baka ganin faɗan nan ashe dai wani wuri ne aka yi faɗa, a wani wurin akwai alaman yana ganin darajar ka. Shine abin da nake nufi ai. Ai wani lokacin an yi faɗa da su, ba wai ana nufin ita tana nufin gaba ɗaya kai da ita har abada babu wani. Akwai wadda take ɗauka haka, amma wadda ta zo tun a cikin faɗan nan kaga har ta yi haka, kai ka san faɗan ba 100% ba ne, wani abu ne ya gitta na yau na ɓacin rai. To da wannan ba na? To shine abin da nake nufi. To ai kaga kuma yana da kyau mu koya ma 'ya'yanmu ma wannan ɗin tun suna ƙanana ko? Ce a nuna a saba ma yaro in zai ba da abu ya ansa, ya ba da da hannu biyu, in shi ma zai ansa aka miƙa mai ansa da hannu biyu. Yana daga cikin abin da babba yake jin an girmama shi akan irin wannan abu. Ko abin ƙarami ne kuma kaga an yi haka, sai kaga ashe dai ya ji daɗi. Ko? Ban sani ba dai ko ni ne na fahimci haka. Na? To kaji. Ina? To kaji ko? To kaga wannan da hannun hagu kam ai ka dama wanda ka miƙo mata mata ansa ai so take amma kai dambe. Mata ne ake ba sirrin kai, injiniya ce an tona kaga su wai su ji a gida su ji. Da wani sai ale su. To waɗannan su ne abin da za ku kalla wajen abin nan ɗinsu. Ina ne? Ina muke ma? Wa aidan. Na? Thumma qala ko? Thumma qala, kai wurin ya ɓace min. Thumma qala ay fa hakama bi mirathiha. Thumma qala ma attahimuhu, ya ce bana tuhuman Abdurrahman a ce ya saki matan nan dan kar ta ci gado ne, walakin arattu sunna, ina son in tabbatar da sunna ne. Kaga wannan magana ta yi kyau. Wa aidan, kaga yadda sahabban manzon Allah suke, kuma kaga ai Uthman bin Affan ai yana girmama Abdurrahman bin Auf. Ku duba fa Abdurrahman bin Auf lokacin da ya zo mutuwa yayi wasiya da dukiyarsa, ya ce a ba 'yan Badar kaza, a ba matan manzon Allah kaza, a cire mai dinari 50,000 da bai raye ma duk abin da za a yi na musulunci a sa mai nashi a ciki har yanzu bayan ya mutu. Ga matan manzon Allah, ya ce ga kuma sauran abun nan ɗin wanda suka yi Badar, ga muhajirun, a ɗauko waɗannan duk a basu. Yayi wannan rabon. Da Uthman bin Affan ya ji an yi rabo sai ya ce a ji an so man nawa. Aka ce ya Uthman, bayan kana da wadata? Ya ce ina da wadata, amma kuɗin Abdurrahman na musamman ne, so nike in ware su daban in riƙa ci a ciki, saboda Uthman wannan Abdurrahman bin Auf bai gauraye duke shi da haram. Ya ce saboda haka in kana cin wannan zaka ƙara ƙwaƙwalwa, zaka ƙara albarka, so nake in aje su na musamman riƙa tsunkula ina cin special abinci na da kuɗin. To kaga ya za a tuhumi wannan wanda ya ba wasu ma kyautan abin na a ce ya saki wata dan kada ya bata gado? Saboda haka sai ya ce ba na tuhumarsa akan haka, amma na yi haka ne da in tabbatar da sunna. To kun ga yadda suke da ƙoƙari wajen tabbatar da abin da yake daidai. Wa aidan fa inna Uthman bin Affan ay tallaqa zawjatahu, shi ma Usman din ya saki wata matar shi, wa huwa muhasirun, lokacin da aka tsare shi ɗin nan a cikin gida. Falamma qutila, yayin da aka kashe shi, ukhbirat bidhalika, ay akhbarat bidhalika Ali ibn Abi Talib, sai ta zo ta ba Ali ibn Abi Talib labari, ta ce an sake ta, Uthman ya sake ta lokacin da aka tsare shi ɗin nan ya sake ta. Sai Ali ibn Abi Talib fa qada laha bil mirath, sai Ali ibn Abi Talib ya ce a bata gado. Hadha in kanat zawja muslima, amma fa wannan sharaɗin duka ya zama matan musulma ce. Amma law kanat kitabiyatan, in kirista ce ita, fala miratha laha fil asli, ba ta ma da gado tun asali. Sai dai yanzu jagwalgwalon da ake yi wa haka, mutum zai je kwaso jagwalgwalo ya ban mutane rigima, ya ɗauro mata ba musulma ba, ta zo ta haifo 'ya'ya, a zo a yi ta shakkan ma addinin su, wannan ya ce suna musulunci, wannan ya ce babu, a yi ta rigima. Hatta law aslamat ba'da ay bainunatiha minhu, ko da ta musulunta bayan ya riga ya sake ta sai ta musulunta, tunda sadda yake aure da ita bata musulunta ba, ba maganan gado. Kazalika law tardat law irtaddat adin islam, haka nan da za ta yi ridda a musulunci, ta fita daga musulunci, thumma mata anha zawjuha, sai mijinta ya mutu, fala miratha laha, ba ta da gado, walau kanat fil idda, ko tana cikin idda ya mutu. Kun gane ko?
Na huɗu, anna lizawjati an yuzida maharaha, mace ta samu ta ce a ƙara mata sadaki. Fala yasihu tahdiduhu, bai halatta ba iyakance iyaka za a ce in ya wuce ba, ta samu ta ce ita ba za ta aishi kaza ba, ƙarancin sadaki ba shi take so ba, a ƙara mata. Qala al-imam al-Qurtubi: khataba Umar radiyallahu an, Umar yayi khutuba wata rana, fa qala: ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, la ta'alu fi sadaqatin nisa muhurihinna, kada ku riƙa ƙetare iyaka wajen abin nan ba, wajen sadaki, ku riƙa tsallake abin nan ka'ida wajen sadakin su. Fa innaha law kanat mukrima fi dunya aw taqwa inda Allah lakana aulakum biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma asdaqa imra'atan min nisa'ihi wala ahadan min banatihi fawqa 12 uqiya. Yace da a ce wannan abu daraja ne a nan duniya, ko jin tsoro ne na Allah wurin abun nan ba, da annabi yayi da yawa. Lakana aulakum biha, da wanda zai fi ku yin haka ne to da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ma asdaqa imra'atan min nisa'ihi, bai taba ba wata mata daga cikin matansa sadaki ba, wala ahadan min banatihi, ko ƴaƴansa mata, fawqa 12 uqiya, sama da uqiya 12. Saboda haka kada a riƙa wuce nan. Kenan Umar yana magana radiyallahu anhu akan an sa sadaki lokacin yayi yawa. Faqamat ilaihim ra'atun, sai wata mace ta tashi ko ta ce masa: ya Umar, yutina Allah wa tahrimuna. Ta ce ya Umar. Kuma za ku yi mamakin matan nan da ta ce ya Umar, tana da matsayi ne sosai. Ita ce waccan matan da aka sauko da aya a kanta kan magana suratul Mujadala. Saboda haka musulunci ya bata matsayi sosai. Ita ta taɓa tare Umar akan hanya wata rana, dattijiya ce matan sosai. Sai ta ce ya Umar. Umar ya tsaya, ga sahabbai na biye da shi. A lokacin kau Umar ya kai matsayin da Malam Allah ya bashi haibar da tana ba mutane tsoro. Dan an ce mun karanta da kunan wata rana yana tafiya, sahabbai na biye bayansa. Kawai malam ba su san zai waiwaya ba, sai waiwaya kawai sai suka faɗi. Saboda kwarjininsa zai waiwayo ne kawai waiwayo, da suka ga waiwayo kawai sai suka faɗi. Shi kuma ya ta kuka, ya ce ya Allah, muna roƙonka ya Allah, yadda ka ba mu darajar nan a nan duniya kake girmama mu, Allah ka sa ka da zama iyakanmu nan mu je lahira mu ƴan wuta ne. Ana girmama mu a duniya muna gani ashe a banza mu ƴan wuta ne. To ita ta gamu da Umar ta tsaida shi a hanya wata rana, ta ce mashi tsaya, sai ya tsaya. Ta ce na san ka a cikin Makka lokacin ana ce maka Uwaimir, kana ɗan ƙarami sannan, amma a sadda na san kan nan kana ɗan ƙarami ba yaron da ya taɓa kada ka. Kan yara sun sha gogawa da yara. To yanzu kuma na zo na san ka kana Umar, shi ma ba wanda ke iya imma. To yanzu gashi kana Umar, kana Amirul Mu'minin, ittaqillaha fi ibadillahi ya Umar, ka ji tsoron Allah game da bayan Allah. Ya ta kuka. Sabbai suka ga yana ta kuka, suka ce ka amma mata kin tsananta. Ya ce kai, ku ƙyale ta, ta ci gaba da magana. Ai wannan in ta tsaida ni ta dinga man magana har daga safiya sallar asuba har zuwa isha'i, ba zan tafi ba in ki jin maganan ta, sai dai in nemi izini ta bari mu riƙa yin sallah muna dawowa tana ci gaba. Ya ce matar da ta kawo ƙara gaban manzon Allah, Allah da kanshi ya saurare ta daga saman bakwai, a ce ni wane ne Umar da za ta zo da magana ban saurare ta ba. Ku ji yadda suke. To saboda haka yanzu ita ce ta tashi a masallaci da kawai Umar ya wannan magana, sadaki kada ku yi da yawa, kada ku yi kaza, da annabi yayi. Ta ce ya Umar, Allah zai ba mu abu ne kai ka hana mana? Yaqulu Allah subhanahu, ka ji fa abin da Allah ya ce, wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Ta faɗi wannan magana. Faqala Umar, ai qawlatuhu mashhura, sai ya faɗi maganan sai ya ce kullun nasi afqahu minka ya Umar wa taraka al-inkar. Ya ce o ashe mutane kowa ya fi ka ganewa, kai kan baka gane ba ya Umar. Ashe kowa ya fi ka fahimta addinin nan, kai ne ma soko. A maganar shi fa yake faɗi, ba ni na faɗi mai haka ba. Shi yana nufin kamar yanzu ashe kowa ya fi shi fahimta, shi ne ma bai fahimci komai ba har yayi wannan magana. Saboda haka yi wannan magana ya nuna cewa ashe kowa ya wuce shi, sai shi ne ma ashe bai san addinin ba. Wannan ba kuma abin da yan shi'a za su yi amfani su ce to ai kaga shi ma da kanshi ya faɗi. Su dama neman aibi suke.
Wannan abu daga cikin manaƙib nashi da aka bashi, aka ce shi kana waqafan inda kitabillah, yana tsayawa ne a duk a littafin Allah, duk inda aka faɗi wata magana da Allah ya ce kaza, to nan zai tsaya, baya tsallakawa. Ya fito ko? To sai na ƙarshe, sabaru zauja ala aza zaujatiha. Kiran ya ƙare ne, ku ya haƙuri. Haƙuri, shi miji ya haƙuri ala adha zaujatihi, akan cutar wadda matar shi take masa. In dai mutum ya haƙuri shikenan, ita ma kuma ta yi haƙuri. Faqad dallana nida'ul mubarak, wannan kira mai albarka ya nuna mana ala tahrimil itida ya ala nisa'i bizulmi wal itida, wato akan haramcin wato zalunci, akan yin haramci abin nan mazalunci, ƙetare iyaka haramun ne ala nisa ga mata bizulmi wal istibdad, dai masu kama kariya. Kama dallala ana annahu yustahabbu lil mu'mini al haqq, yana so ga mumini na gaskiya an yasbira ala al mar'ati inda karahiyatihi laha, yayi haƙuri ya cije ya koma ya anshi ragaman gidan su Malam Abubakar, ya yi haƙuri a lokacin da aka samu abin kyama game da matan. Fala yudhiqu alaiha, kada ya takura mata, hatta tufdi nafsaha bil mali, hatta ga zaman ba zai yi ba, ta ce ita dai yanzu ko sayan igiya auren nan ne za ta yi saboda ai hul'i a daure. Wa tatruku huquqaha, ta bar haƙoƙinta daga nan, kada ai haka. Wa qad haddathana salafu salih ridwanullahi alaihim, magabata na hassana, barakallahu fiku, qad hassana as-salafu salih, magabata sun kwadaitar da mu ridwanullahi alaihim ay ta'ala alaihim ala dhalika. Qala Ka'abul Ahbar, Ka'abul Ahbar ya ce man sabara ala adha zawjatihi, wanda duk yayi haƙuri akan cutar wadda matan shi take mashi lahu, atahu Allahu min al-ajri mithla ma ata Ayyuba alaihi salam. To Allah zai bashi lada akan wannan haƙurin kwatankwacin irin ladan da Annabi Ayyub Allah ya bashi saboda haƙuri. Kaga ko wannan ai ba ƙaramin ladan da aka ba wannan haƙurin nan ai ba ƙarami ba ne ko? Saboda haka mu cije mu riƙa yin haƙuri, mu shiga je mu je gidan su Malam Abubakar ya ba mu duk wannan ruwan da ake sha a gidan masu haƙuri, mu riƙa kurɓa muna sha, ko mu zo gidan Shukuru. Ayo kaka. Kai lalle mata ku ji komandan godiya. Komandan godiya yau. Ta yau ga wala zani bai da wala Ali wala Usman kaji yadda shugaban komandan ku ya ce. Eh. Ya ce ne da na ce to shikenan sai a tafi gidan masu shugaban masu haƙuri, a an so ruwan da ake sha na gidan masu haƙurin nan, ko ya riƙa kurɓa idan matar shi ta fitine shi, ya je ta samu wannan ruwan da ya ji abu ya taso kawai kurɓa, kamar ulcer ce in ta taso ka kai ka ɗiga mata wani abu kawai ka ji ta yi ƙasa. To a samu wannan ruwan a riƙa kurɓa gidan masu haƙuri. Sai na ce ma shugaban masu godiya ko ya kaji, sai ya ce eh wato a sha, amma in ta gyara sai godiya, a bari ta gyara. Yan bari in ta samu ta gyara daga nan sai godiya ko? Shi ruwan gurbatacce ne ruwan in yi garau godiya kenan. A'a to lalle shugaban masu godiya. Eh?
In ba haƙurin ba, ba za a je ga godiya ba.
Kai da ba ina ne gidan kuma ne? Dan ba ma son fa masu.
Shi tunda bai gane abin da ake cewa.
Eh?
Ai bai ma gane abin da ake cewa.
Ya gane wani yana nan tuntuni ana buga da shi, sai dai ba mu san gidansu wani ba ma yadda da magana. Wai kai ina ne ma gidanku ne inda? Eh? Eh, baka san ma na? Asabar da Larabci ma kenan. Ta. Kai zawi ina gidanku yake yanzu, ko kai ma ka zama mai fuska biyu ne irin Nura? Eh? Kana nan ina? To faɗi da ƙarfi mu jin da kake. A to, zai wani a to muka bari ya ta je ce haƙuri yake yi ba ruwan bubu, ya ce godiya yake har yanzu zai. Eh? Wace ma shugaban masu haƙuri ya ce bayan mi? Bayan mi? Ya garga gawa haƙuri sai shukuru. Ta. Ta.
To wannan kaga namiji kenan, aka ce wanda ya haƙuri akan cutarwar da matarsa take masa ya cije, to Allah zai ba shi lada irin ta Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Wa man sabarat ala adha zawjiha, ita kuma macen fa, dan na san yanzu suna nan suna to mu fa, to ga nakun nan, ku koma ku kalli littafin, wanda ba su da littafi kuma su buɗe kunne sosai su ji. Ita matar da ta yi haƙuri akan cutarwar da mijinta ita kuma yake mata, ai da wannan na faro yau, wanda na ce ba sa ba da abinci, wani ya kwana da kwanaki bai kawo komai ba, kuma in matan ta tambaye kwana kaza kenan baka ba mu komai ba, ya ce a sha ruwa. To wannan amsa ne? Ya bar mu matan ɗawainiyan gidan. In ka bar mu matar ka ɗawainiyan gida, abin da ake fara tunanin a samu illa wajen tarbiyya, domin yaran gidan za su daina girmama ka, za su daina jin maganar ka. An ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din ne wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda haka wannan yana ba da daraja. To ita matar da ta yi haƙuri a ga mijin, to ita ma za a bata min al-ajri mithlu ma utiya Asiya bint Muzahim, irin ladar da aka ba Asiya, matar Fir'auna kenan fa, ta ce Asiya diyar Muzahim, kaga ita ma ladar da ta samu, ai kaga aljanna ne. Wa wannan ba, wa daraba Allahu mathalan lil ladhina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi bini li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Kuma gashi nan ko dali ita ce mace ta ɗaya da aka ce an nuna mata gidanta a aljanna tun tana duniya. To za a ba mutum lada kamar mata wadda ta yi haƙuri da mijinta, don ita ai ta yi haƙuri da Fir'auna ne, shi da ma yasa aka ɗaɗɗaure ta ba a turaku, wa Fir'auna dhil autad, haka yasa turaku yasa aka ɗaɗɗaure ta, ta sha wahala, a wulaƙanta ta, amma da ta yi haƙuri ga sakamakon da ta samu. Wa kana Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yaqulu, wato shi Ali bin Abi Talib ya ce min jihadil mar'ati, yana daga cikin jihadin mace husnul tabattuli li zawjiha, kyakkyawan zamantakewa na aure, ta yanke gaba ɗaya ta koma ta nemi mijinta da'a, ba ruwanta da tunanin wani, ana cutar da ita ana komi, ita dai ta san aure ibada take yi. Kuma na gaya mana maganan nan miraran wa tikraran, muddin har yanzu ba mu dawo da wannan tunanin na da ba wanda magabata suka yi akan cewa mace in ta yi aure ta san ibada ta je, namiji shi ma in ya auro ya san ya auro ta yana zama da ita dan ibada ne, hidiman da yake mata da duk abin da yake mata ya daina kallon shi kawai tunanin Allah ya bashi lada. In dai dan godiya ne mutanen mu su gode, wai ta gode ta dan ta gode ta riƙe ma ladabi, ba wannan. Kana yi yau to tun ma daga radda kai zaka so abubuwa da yawa, in ba guda ɗaya ciki wannan ɗayan ya bata mata rai, ta bata gode masu, bata ma ga ta an kawo sauran ba, ta ce aje nan. To wannan ne kuma gobe ran da baka yi ba sau ɗaya shikenan. To kaga wannan za ka ɗauke shi ne ya zama ibada, ibada kake, ita ibada take wajen zama, kai ma ibada kake wajen hidima, to sai a samu zaman lafiya. Amma in ba haka ba kullum sai an yi faɗa. Wata da kanta ma za ta kawo ma koken wasu ko za a taimake su, ita ta tsallake wurin amma ita kuma ba ta ganin wanda ake mata. Ta zo ta ce yau wata ta zo wurinta abin da za su ci ma sun rasa, da Allah ka yi haƙuri na ɗan ɗebi lokal ɗaya na shinkafa na ba su da ‘yan kayan miya, ka ce ba komi, amma gobe ita sai ta yi matsiya. To in ka biye mata ya za a yi? To kai haƙuri don ka samu lada irin ta Annabi Dawud abin Ayyub, ita kuma ita ake cutarwa ta yi haƙuri don ta samu lada irin ta Asiya. Shine Ali bin Abi Talib ya ce macen da ta yi wannan zamantakewa na aure mai kyau, wa kana yaqulu, har ma yana cewa min sa'adatil mar'i khamsata ashiya, daga cikin abin da mutum za a ce mashi yana daga cikin arziki, in ka samu waɗannan abun to kai ta gode ma Allah, Allah ya baka arziki, ka gama samun arziki kawai, ba sauran wani magana. Abu biyar wanda Allah ya azurta shi da su, to Allah ya bashi arziki babba, sai dai kuma ba za ku yadda ba. A za a dai ji yau da abin da aka waɗi da ake yadda, ya ce za ku yadda, kai dai za ka yadda, wasu ba za su yadda ba. An ta kuna zaujatuhu muwafaqa, ya zama matarsa wanda ba a jayayya da ita, ta dace, tana yin abin da ya cancanta, ga wajen bauta Allah, ga sallah, ga ibada, ga komi, tana yin abin da yake iya ƙoƙarinta, tana yin daidai, an samu babban abu. Amma in aka yi rashin sa'an mata a cikin gida, to sai ta ma rusa gidan, dan duk tarbiyyar da abin da take yin nan yawanci yaran nan shi suka iya, shi za su iya. Ko an ɗora masu wani abu an nuna masu, da ta zo ta warware shi shikenan komi ya warwaru.
So za ka yi ba samu mace ba cikin gida, an samu jarabawa babba, babbar jarabawa ce ga wanda Allah ya jarrabe shi da masifaffen mata wadda ba ta da kirki, ba ta sallah sai kana nan, ba ta ibada. In baka nan gidan ya zama kaman hotel. Sai in ka dawo ta ce to ba ruwa na fa, ga babanku nan yanzu ne zai zo zai fara mana masifa kawai da abun nan ba. Kana zuwa ka ga wani gwangwani ka ce wannan fa, ce kai dama fa an gaya mana mahaukaci ne baba, yanzu gashi na yazo zai fara hauka. Da ganin gwangwani ya ce wa ya je wannan, wannan fa, sai su ga kallon ka kawai suna haka. Me kuke ma? Ta ce su ce ba komi. Ta riga ta gaya masu mahaukacin babanku yanzu da ya shigo nan zai fara ma mutane masifa. Ya kamata ma wanda ke girmama ka tashin farko ya riƙa cewa maka masifa. Ba kalma ce mai kyau ba da zaka faɗi ma wanda kake girmama. To haka za ta ce masu yanzu babanku yana shigowa nan zai fara mana masifa. Ta muwafaqa wa auladuhu abrar. Sannan in Allah ya azurta ka ƴaƴa masu da'a masu biyayya, ka ƙara samu arziki na biyu. Wa ikhwatuhu atqiya. Idan Allah ya azurta ka da ƴan uwa masu jin tsoron Allah, sai dai su ƙarfafa ma gwiwa, shi ma arziki ne. In kana cikin masallaci ko kana wani wuri, ka auna ka auna, sai ka ga jefi jefi duk ga ƴan uwanka nan kana gani a ciki. Wannan akwai daɗi sosai. Ba kawai ka ga ɗan uwanka kwata kwata ƴan uwanka ba su ba addini, sai kai kaɗai kake koyan addini. In ka je wurin ka fita ka tafi, su ko ka je ka tadda su a wani dandali suna ta shagalin, suna ganin kuma su nema ku dariya. In an zo an haɗu wani lokaci ana magana da ka fara a mu dai yanzu mu yi maganar da ta kawo ba zuwa muka yi mana wazi ba. Domin na lura kai duk da aka zauna da kai sai qala Allahu qala Rasulullah hadha haram wa hadha haram. Kaga daga nan sai ƙarshen ta ma kai shiru, kai ka a gama maganan baka ce komai ba. To ka samu jarabawa. Na huɗu, wa jiranuhu salihin. Mutum ya samu makwabta na kirki wanda suna ƙarfafa ma juna, suna ƙarfafa ma. Kwana biyu kwana uku bai ma ganka masallaci bai tambaya kwana biyu lafiya, an samu makwabta. To sannan wa rizquhu fi faladihi. Wannan sannan kuma mutum yana samun arziki, abin da zai ci ya sha a garinsu ba sai ya je wani wuri ba. Duk da aka ce yau sai ka yi tafiya wata nawa ba a san me kake ciki ba, ya kake ciki, sannan ka je ka dan samo abu a tare ka a ƙwace a hanya. Ai masifa ta kai masifa. Ka yi oda kaya su ƙwace, ka sau kaya daga wani wuri su ƙwace, ka so mi za ka so su ƙwace. To an samu jarabawa babba. Ya fito? Wannan su ne abu biyar. In ka same su ka samu sa'ada, ka samu arziki babba. Wa kana al-mudayani ay yaqul, shi wannan yana cewa shaka nabiyyun min al-anbiya ila rabbih su'a khuluqi zawjatihi. Wani annabi daga cikin annabawa, masifa ce fa. Rannan na has adda muka yi muka ce daga cikin addu'o'in annabi sallallahu alaihi wasallam har ya ce ya Allah ina tsoronka, ina roƙonka kare ni daga matar da za ta sa in yi furfura kafin lokacin hurhura ta yi. Mata na sa mutum ya hurhura. In ka samu masifaffiya ka rasa yadda za a yi, ka shiga ka fito faɗa, ka shiga masifa, kai kaza kushi, ko yaushe kai ta tunani gashi nan kaza kaza, wallahi ba sa ba zai ga hurhura ta feso ma, ko kuma jininka ya hau. Ana zuwa asibiti aka gwada ka a ce tab, ka ko sha magani, ka ce maganin me? Ya ce jininka ya ce ban sani ba, ce to yanzu ya kai kololuwa. Dalilin ta ne akwai su. To shi yasa in kana adda ka riƙa yin adda tana nan ka zo, ba za mu maimaita mu ba da kyauta ba sai ka zo ran Lahadi. Ran Lahadi ne ko malam muka? Yawwa, ka a gaya musu. Eh? A can, eh, duk a wurin ba? Kai kuma sai ka ƙara kakka tona, ba za a gaya ma wanda ba su zuwa ba sai mun zo ranar Lahadi mai abin mu. Ko garaɓasa. Wanda da ba da garaɓasa yanzu kowa sai ya zo karatun da kowane in muka ga karatun can wurin ne sai mu bari sai mun zo mu riƙa tunawa masu karatun. Ko? Ko a taimake su? Kai da kace dawo, ai waƙa ciki. Eh? Eh.
Da ainihin yaran.
Eh.
Da mugun da makocin. Duk suna daga cikin wannan addu'a.
Eh, sosai. Da 'ya'yan.
Da matan.
Haba.
Duk addu'an duk wuri ne.
Cikin biyar ɗin da ganin
Kamar na ƙarshen ne kawai babu shi.
O na gari ba? A ce a samu abinci a gari ba? Eh. To ku riƙe adda ku. Eh, wajibul manzil, eh, ba an ba sa zuwa ya ba su kaya gara ba sa kyauta. Eh, ai sauri ba a gama ko? Ba mu ma tuno ba. Ko ka haddace ta Malam Bashir? Eh, ba ta kaifa? Na?
Wa haddace? Kana rowa ka zo kai kai ka ce mi?
Allahumma inni a'udhu bika min jari su wa min zawjin tushibuni.
Wa min zawjatin tushibuni qabla mashib.
Wa min waladin yakunu alayya raban. Wa min malin yakunu alayya azaban.
Ai ka mai ƙoƙari ya nan ma ya isa. Ba za ka nan kawai sauran su zo dan Lahadi su ji. Eh, ce wannan gara basa.
Wa min qalil makirin. Ainahu yarani wa qalbuhu yarani. In ra'a khairan ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan
Adaha. Haka ne gaskiya. Kaji to an tuna muku gara basa kenan. To ga duk an haɗa wannan. Ya fara farko ya ce Allahumma inni a'udhu bika min jari su'in, ina neman ka tsare ni daga mugun makwabci. Wa min ra'atin ay tashibuni qabla mashi, sannan da matar da za ta sa in yi hurhura kafin hurhuran ta zo. Sannan wa min waladin riban, wannan shi da ɗa wanda zai ƙara man masifa kawai, ba abin da zai sa ni sai bakin ciki. Sannan ba haka nan wa min menene ɗan wa min malin yakunu alayya azabun, da dukiya wadda za ta zama man azaba ne kawai da za ta zama man. Wa min wannan kuma sadiqin, ko aboki wanda yake shi kuma khalilin makirin, aboki wanda yake mugu, abokinka ne amma makiri, yana zaune da kai amma bai bai. In ya zo yana zaune tare da kai, yana zaune da kai, in ya ga kayi alkhairi, in ra'a minni khairan dafanahu, in ya ga alkhairi daga wuri abin ainahu menene anna ainahu tarayani, idanunsa tar'ani, idanunsa na kiyo na, suna kulawa da ni, suna lura da ni, kullum idanun shi na kaina. Amma kuma in ya zama ya ga alkhairi na aikata, da fanaha, sai ya ɓoye alkhairin. Wa in ra'a minni su, in ya ga mummunan abu daga wuri na kuma aza'a, sai ya watsa. To wannan mutum ya nemi tsari daga waɗannan abun, ga sunan kuma su ne nan. In ka samu kariya daga waɗannan shine muntahas sa'ada, ka samu abin da zaka zauna duniya da shi lafiya lau. Wannan ya ce annabi daga cikin annabawa ya kai ƙaran matar shi wurin Allah, ya ce wannan mata tashi ba ta da kirki. Fa auha ilaihi anni ja'altu dhalika hazzuka min al-iqab. Kai, ashe abun babba ne. Ya ce to na sama wannan ya zama kason azabar ka kai kenan da za a yi ma. Daga nan a duniya za ka sha wannan, ba za a samu a lahira ba. Wannan kason ka kenan na azaba kai. Kun gane? To mace mara kirki ba ta da daɗin zama, sai dai haƙuri, amma musiba ce, azaba ce ma. Kun ga wannan annabin da ya kai kuka aka ce kai kason da aka sama na azaba kenan, ka sha wannan azaban. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma waffiqna li ta'atika wajannibna ma'asika. Allahumma ya man fataha babahu lit talibin wa azhara ginahu lirraghibin, nas'aluka an tasluka bina sabila ibadika salihin wa an talhaqana bi ibadika salihin wa an tujannibna mawarid adh-dhalimin wa an taghfira lana dhunubana ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.